ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda aka sanar cewa akwai muhadara da za a gabatar a wannan masallaci a daidai wannan lokaci, wadda waɗansu 'yan uwa daga Kano za su gabatar. To, matsala, an samu matsala wajen isowarsu da wuri, saboda motar ta samu matsala a wajen tun Kafin Madaki, ina jin sun daɗe a wurin, ba su samu suka iso ba, amma sun iso, an je da tahowa da su. Amma dai akwai shi shugaban tafiya da tun shi ya iso, ina jin kwanan sama kusan 2 a da shi. Saboda haka shi za mu gabatar da shi. Malam Hamisu Salafi shi ya fara gabatarwa kafin su sauran su iso. Dama shi ne shugaban tafiya da shi ne mai kula. Da haka malam yana kusa, malam bismillah ya fara gabatarwa kafin su iso. Kuma ina jin su ɗin ma idan suka iso, ya kamata a ce su ɗan ci abinci, su ɗan zaga ko da ma gida kafin su iso. Ba na jin sun ci abincin rana. Abincin nasu na rana ma gashi nan da aka yi yana nan, saboda matsalar da aka samu na mota a lokacin da muka yi tsammanin za su iso, Allah da ikonsa ba su samu suka iso a kan lokacin ba. Yana da kyau, ina ganin idan suka zo za su ci abincin rana tukunna kafin a zo a yi magana na dare kafin a in ya zo suka ci abincin rana, sai su zo su gabatar da abin da ya sawwaka. Daga baya kuma sai a yi magana na dare. Ba ka ji sosai?
Ba yi.
Naka kenan ko?
Eh.
Amma kuma ga shi ya da baki, ga shi da baki ya kan abin da ya san kenan.
Sai da gani ne, a yi haƙuri. Kaina ya yi zafi ne.
San na kore isowa da shi, bayan nan hidan baki na da shigar kuma. Yawa. Na'am. So, insha Allah, ba tare da bata lokaci ba, za mu gabatar da malam ya gabatar mana da abubuwan da ya sawwaka. Ina ganin shi a wannan majali hurrun ne taliƙan, duk abin da ya ga dai zai amfane mu wanda ya shirya, sai ya gabatar kafin gabatarwan 'yan uwa waɗanda su karɓe shi, shi ma ya huta. In ya so idan ya gabatar, za mu yi ta'aliki akan ainihin abin da ya gabatar, insha Allah, bi iznillahi. Abin da muke buƙata ga 'yan uwa, sauraro. Alhamdulillah, dama nan gurin ba an sani ba wani hayaniya. Kowa yakan zauna ne kamar tsuntsu a kansa ya saurari faɗakarwa ko karatun da ake ko da yaushe. Matsala ɗaya ce muke fuskanta, wadda kuma wannan matsalan ina jin ba nan masallacin ne kaɗai ba, kowane masallaci, ita ce matsalar waya. Wani lokacin sai ka ga mutane ba sa rufe wayoyinsu, ba sa sa su a silent mode. Sai ka ga ana cikin karatu, sai ga waya ta buga ta ɗauke hankalin mutane. To, ya sa ma kun sani akwai dokar da muka sa a nan masallaci. Duk wanda muke karatu ko muke sallah, in wayarsa ta buga mukan ƙwace ta, sai ta yi sati 2 kafin mu bashi. To wannan doka ba mu kawar da ita ba, tana nan. Domin in ba hakan ba, suka yi tashwishin mu. Muna cikin yi kaji waya tana buga kyar, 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 yayi disturbing din mutane, tashwishin din mutane. Wanda ya kamata in ka zo masallaci yin sallah ne, a jin karatu ne, ya kamata ce ka kashe wayanka. Ka kashe wayanka tunda abin da ka zo yi da shi kenan. Za ka ga makwabtanmu Kiristoci, ranar cocinsu, ranar sabis ɗinsu, ba sa tafiya da waya. Haka wani ya gaya mini. To amma mu nan sai mutum ya zo da waya, ba hana ka zuwa da waya ba, amma ya kashe ba dai kashe ba. To yanzu dai mun riga mun faɗakar, kar ka ce mana wayanka ta buga ka ce ka manta ne, ba za mu karɓi uzurinka ba. Mun sanar da kai tun yanzu, kana da waya ka fita waje ka kashe, in ta buga za mu ƙwace. Tun da yanzu mun san ta buga ganganci ne, ba za ka ce ba a gaya maka ba. Dan wani sai ta buga kuma ya fito ya ce bari bari ya kashe, bayan kuma ka ji an faɗa. To mun gaya maka kashe wayarka.
Yawa, in muna cikin karatu ta buga, to kar ma ka ce mana wai ka manta ne. In ka manta, ai yanzu mun yi tambihin ka, mun faɗakar da kai, ka fita ka kashe wayanka. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ga Allah gafata malam, tafaddal mashkuran, bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Ka dawo ta nan mana ko? Yawa, dawo ta nan. Dawo ta nan. In kuma na ya maka kana jadi, to tunda na ga kaman na dan fi ka tsayi, shikenan da in ya zo daidai bakin ka ka maka tsayi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddara haɗuwarmu a wannan rana ta yammacin Juma'a, daren Asabar, 14 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana shekara 1443, wanda kuma yau shine 18 ga watan uku, shekara ta 2022 da 23 ko? Wato da biyu da 22 miladiya. Mun haɗu a wannan gari na Bauchi, a wannan unguwa ta Dutsen Tanshi, a wannan masallaci mai albarka, domin ganawa da juna da tunasar da juna ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunasar domin tunasarwa tana amfanar muminai. Duk wanda aka tunasar da shi da ayoyin Allah da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ingantattun athar daga gurin magabata, kuma ya ɗauka ya amfani da shi, to wannan alama ce ta cewa yana da imani. Domin Allah ya ce wa'azantarwa da faɗakarwa da ilmantarwa suna amfanar muminai ne kaɗai. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. In ko aka jawo duk waɗannan abubuwan ka ji baka amfana ba, ba su ƙara ma komai ba, to ka tuntuɓi imaninka. Domin Allah ya ce tana amfanar muminai. Ko da ka sani, in aka tunasar da kai zai amfane ka. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sanya akwai malamanmu a tare da mu, kuma za su allaka idan mun yi abin da muka yi, domin mu yan ƙananan ɗalibai ne, kuma dole za a iya samun abubuwa na kusakurai a tattare da mu bayan kasancewar mu 'yan adam. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce: kullu bani adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Dukkan wani ɗan adam mai yawan kuskure ne, sai zo akan af'alut tafdil, khata'un, masu yawaita kuskure ne. Amma mafiya alkhairin masu yawaita kuskure su ne masu yawaita tuba. Ma'ana, in an nuna ma kuskuren naka sai ka gyara, ka tubar wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu ikon yin haka. Lalle wannan haɗuwar tana da albarka, ko da iya haka muka tsaya muka gaisa da juna, an sada zumunci. To amma babu laifi mu tunasar da kanmu wani abin da watakila ya amfane mu. A daidai wannan gaba muna cikin wani lokaci da aka samu fitintunu da sunan ilimi, kuma ana samun wasu tsiraru, agalabinsu matasa ko yara. Wani daga ya je ƙasar Larabawa ya ɗanyi karatu a jami'a, digiri ko masters ko PhD, To sai ya dawo ya ringa ganin gaba ɗaya ƙasar su ba malami sai shi, gaba ɗaya unguwar su babu malami sai shi, dukkan malaman nan yanzu ɓatattu ne. Bayan watakila ɗan hasken da yake jin ya samu su suka haska mai, amma kuma yanzu yana ganin ba su isa ba, ba su iya ba, wanda watakila da ba su ba shi wannan hasken ba da bai samu abin da ya je ya samu ba. Wayannan Da ma bai fitan ba.
Da ma bai fita ba ma.
To wayannan matasa da suke da irin wannan abubuwan da yawa sukan shagaltar da kansu da bibiyar kusakurai na malamai. Yanzu nan na ja mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar da cewa babu wani wanda yake baya yin kuskure. Duk malintar malami da tsoron Allah shi zai iya yin kuskure. To su kuma abin da suke nema kenan. Kamar a dabbobi kun san akwai alade. Shi alade ba abin da yake nema sai kazanta, sai datti. To irin siffar su irin siffar alade, duk alkhairin ka ba ruwansu da shi. Su ina kai ba daidai ba, ina kai kuskure. Wani abun ma ba kuskuren ba ne, Jahilcinsu ne wani lokacin da son zuciya sai su mai da shi kuskure.
Sai su mai da shi kuskure.
To saboda yaduwar wannan abun da muna ganin abun kamar baya wani, ba shi da wani tasiri, ba shi da, to amma yanzu sai muka ga abun yana yaɗuwa a tsakankanin matasa. Sai kaga ɗalibi a unguwarku yana zuwa gurin kama watakila da karatu ko arba'unan nawawiya bai gama ba, amma yanzu ya zama shine Sheikhul Islam, yujarrih wa yu'addil, shine mai jarhi da ta'dili, shine mai sannafa malamai. Malam wani dan bid'a ne, malam wani khariji ne, malam wani mu'tazili, malam wani saruri da makamantansu. To tunda har abin ya zama haka, to ya zama wajibi a kanmu mu fito mu ƙara tunasar da kanmu, waɗanda ba sani ba a sanar da su ya manhajin magabata mu yake wajen mu'amalantar kurakuran malamai. Idan an ce magabata, farkon waɗanda suke fara shiga su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin na sani ba ɓoyayyen abu ba ne, dukkan wanda yake da alaƙa da ilimi musamman 'yan wannan majalisi sun san cewa dukkan wata bauta da aka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ba zai karɓe ta ba, ba zai saurare ta ba sai in ta cika sharaɗin kasancewarta, wato an yi ta akan koyarwar littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata na ƙwarai. Ko da hadisi ya zo in fahimtar ka da ta magabata ta saba, ka ɗauta ka ka ajiye ta magabata, to kayi a banza. Wannan kuma ba da ka malaman mu suka faɗi haka ba, sun gane haka ne a cikin hadisan manzon Allah da ayoyin Alƙur'ani. Daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ya ce dukan wanda ya yi tawari, ya raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yaga tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yushaqiqir rasul, ya saba wa manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nan, shi kuma ya ce a yana da wata dabarar, yana da wata hanya. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarkin da ba tafarkin muminai ba. A lokacin da wannan ayar take sauka, su waye muminai? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne salaf din. Ya bi tafarkin da ba nasu ba, ashe dole sai ka bi tafarkin su. Duk wanda ya bi tafarkin da ba nasu ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar mishi abin da ya jibintar wa kanshi, wa nuslihi jahannam, mu sanya shi a wutar jahannama, wa sa'ad masira, makoma ta munana idan ta zamto ita ce wutar jahannama. Allah ya tsare mu ya kiyashe mu. Haka nan hadisi ya tabbata, sanannen hadisin nan na sahabi al-Irbad ibn Sariya radiyallahu tabaraka wa ta'ala an, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, al-Irbad yake ba mu labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mana wa'azi mai ratsa jiki, wanda muka ji cewa wannan wa'azi haka gashi ana ta kuka, zuciya ta raurawa kamar wanda yake yin bankwana. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi mana wasiya, saboda suna ganin wannan wa'azin na bankwana ne, ai musu wasiya abin da za su riƙe ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya duniya, wannan abin ya amfane su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu wasiya da tsoron Allah.
Na farko kenan. Na biyu, ya musu wasiya da as-sam'u wa ta'a. Shugabannin musulmai idan suka yi umarni da abin da yake ba saban Allah bane, ba ƙetare iyakokin Allah bane, wajibi ka yi musu da'a ko abin ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba. Amma in saban Allah ne, ba maganar da'a a wannan wurin. Ko da kuwa wanda yake jagorantar ku bawa ne baki ɗan Habasha. A wata ruwayar ma, ko da ta ƙarfin tsiya ya kwata, wa in ta'ammara, aka ɗora muku shi ba kwaso, ta'ammara alaikum abdan habashi, bawa wanda yake baki, kuna ganin kun fi shi matsayi, bai cancanta ya zama shugabanku ba, in dai ya riga ya zama kuma ya yi umarni da abin da ba saɓan Allah ba, wajibi a mai ɗa'a. Wannan wasiya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ƙara da cewa haƙiƙa duk wanda ya tsawon rai a cikin ku, yana gaya wa sahabbai, duk wanda ya tsawon rai zai ga saɓani da rabe-rabe da yawa a cikin addini. Za a yi ta ganin ƙungiyoyi, ɗariƙu, jama'a kala-kala, kowa ya ware nashi, kowa yana ganin nashi ne daidai, na ɗan uwan shi ba daidai ba ne. To idan kun ga wannan lokacin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada mafita: fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Ku riƙe sunnata da ta khalifofi na shiryayyu waɗanda suke shiryarwa zuwa ga tafarkin daidai. Shiryarwarsu ita ce hidayatul irshad wal wa'az, suna shiryarwa ne ta hanyar yin wa'azi da nusarwa, ba hidayatul tawfiq ba, wannan ta Allah ce. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. A wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da mu riƙe sunnar shi da ta halifofi, sune salaf din. Dan ka gane ba a yin addini da fahimtar molanka, sai da abin da magabata waɗanda su ne aka saukar da wahayi suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ba su gane ba suna tambaye shi, yana musu sharhi, yana musu bayani. In baka gane wannan ba, tafi hadisin Muawiya ibnu Abi Sufyan da Abdullahi dan Umar da yawa daga cikin sahabban manzon Allah radiyallahu anhum, wanda da yawan marwaita sun rawaito wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahlul kitab, Yahudu da Nasara, sun rarrabu a cikin addinin su gida 72. Wannan al'ummar tawa za ta rarrabu gida 73. Wannan 73n, 72 sun cancanci shiga wuta, ɗaya ce kawai ta cancanci shiga aljanna. Da yake sahabbai su tsira suke nema, burinsu kawai ina hanyar tsira su bi, sai suka ce wacce ce wannan guda ɗayan da za ta tsira? Wataƙila da ni ne ko kai sai mu tsaya lissafin a gaya mana batattun don mu ji da wane da wane da wane da wane a ciki. Mu burinmu mu ji an ce wane batacce ne. Wannan zamanin abin da ake fama da shi kenan, wallahu musta'an. Amma sai suka ce wacce ce guda ɗayan ta tsira dan su bi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiyal jama'a, ita ce hanyar aljama'a. Kun san yan bid'a da shubha. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar maganar a haka, to da yan shubuha za su iya samun gaba su ce a to a yi lissafi ko a cikin unguwarsu ai mun fi su yawa, kuma Annabi ya ce aljama'a. E to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata ruwayar ta Abdullahi dan Umar sai ya fassara me yake nufi da aljama'a din. Sai yake cewa ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, waɗanda suke kan abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Wannan ita ce aljama'a din. Ko kai ɗaya ne sunanka jama'a, kamar yadda Allah ya sa wa Annabi Ibrahim cewa inna Ibrahim kana ummatan, shi ɗaya ne fa, amma aka ce shi ɗayan al'umma ne. Haka Abdullahi ibn Mas'ud ya faɗa, kamar yadda Imam Ahmad ya kawo a cikin Usulus Sunna, haka nan Imam Lalaka'i a cikin Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a. Saboda haka ashe abin izina ba wai yawa ba ko abin na a gaskiya. Duk wanda yake kan gaskiya da dalilinta shine wanda yake jama'a, ko da kuwa shi ɗaya ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa dole sai an bi hanyar magabata. To wannan abu ne sananne na sani, kamar yadda na faɗa a gurin ɗaliban ilimi, musamman a guri irin wannan guri. To mun faɗa ne domin ya ƙara tabbatuwa a cikin zukatanmu, ya ƙara ginuwa a tattare da mu. Lallai Malamai a cikin addinin Musulunci suna da daraja da kima da martaba wanda ba ɓoyayyen abu ba ne darajarsu da falalarsu a gurin dukkanin musulmi, fadlan an talibi ilm. Kowane gama gari ma ya san cewa malamai suna da daraja da falala, balle kuma ɗalibin ilimi shi ya fi sanin daraja da matsayin malamai. Mu duba faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ya ba da shaida akan abin da ya fi komai mahimmanci, shine at-tauhid. Baka da wani abin da ya kai tauhidi. Duk matsalar da za ka samu, ka yi ƙoƙari kar ka samu a cikin tauhidi, kar ka samu a aƙida. Duk matsalar da ba a aƙida ba, to mai sauƙi ce. To wannan ginshiƙin na aƙida, na tauhidi, Allah ya ba da shaida a kai, sai ya ba da stampin cewa mala'iku ma sun ba da wannan shaidar. Bayan su ba wanda yake da wannan stampin ɗin sai ma'abota ilimi. Wannan yana fito da matsayinsu. Haka na wani gurin Allah yake cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wannan ma yana fito da matsayi da darajar ma'abota ilimi akan waɗanda ba su da ilimi. Haka nan Allah yake cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun. Yanzu waɗanda suke da sani sa yi daidai da waɗanda ba sani ba? Inna ma yatadhakkaru ulul albab. Ba waɗanda za su gane akwai bambanci tsakanin malamai da jahilai sai masu hankali. Duk wanda kaga yana yin kuɗin goro ya haɗa malamai da sauran gama garin mutane musu kuɗin goro, alama ce ta cewa bai da hankali. Domin Allah ya ce masu ganewa su bambance masu ilimi masu hankali ne. Wanda ko ba zai gane ba kenan ba shi da hankali, mafhumul mukhalafa. Saboda haka malamai duk da wannan matsayin nasu sukan iya yin kuskure, sukan iya yin ba daidai ba. Idan suka yi wannan kuskuren, idan suka yi ba daidai ba, ya ya kamata mu mu'amalance su, mu mu'amalanci wannan kuskuren nasu? Wannan shine gabar maganar mu. Ya ya kamata mu mu'amalanci wannan kuskuren na malamai? Kafin faɗar yadda ya kamata a mu'amalanci wannan kuskuren, akwai wata shimfiɗa, wata ƙa'ida ce guda uku. Da muka ce malamai, ba fa muna nufin kowane kullu man habba wa dabba shine malami ba. Idan an ce malami, ƙa'ida ta farko ana nufin malamin da aka sani da ƙoƙarin bibiya da kirda don littafin Allah da ingantacciyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata na ƙwarai a babin aqida da ahkam da mu'amalat. Malami rabbani wanda yake akan wannan layin shi muke nufi da malami, malaman Ahlus sunna. Amma malaman bid'a, malam ya mana bayani ɗazu a huɗu ba irin yadda ake mu'amalantar su, ba su ake magana ba. Kar mu yi bayani wani ya je ya ɗauka ana nufin kowane mai amsa sunan malami ko wanda aka sa wa sunan malami ake nufi. A'a, wanda yake kan wato littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, su ne waɗanda ba sa fifita wato zantuttukan ahalul kalami akan nassi wajen abin da ya shafi aqida. Su ne waɗanda ba sa fifita maganganun mazaje akan nassi a babin ahkam. Su ne waɗanda in sun zo mu'amalat ba sa fifita tunanin zamani da Turawan yamma akan nassi da fahimtar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan da yawa yanzu zaka ga mutum ka ja mai aya ko hadisi ingantacce, sai ka ji ya ce, "Eh to ai ka san zamanin yanzu muna 21st century." Su yi kuma wannan hadisin da kake magana, annabi yayi magana da wasu mutane ne da suka rayu a Sahara a shekara 1000 baya. Sai su ce wai ya za a yi ka haɗa? A kai ne da yake kidahumi baka gane ba. Amma addinin Musulunci ya yi daidai da kowane zamani da kowace al'umma. Kowane zamani ka ɗau addinin Musulunci ka kai, sai ka ji kamar yau Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan maganar. In aya ce, sai ka ji kamar yau ake saukar da wannan ayar. In ka ga baka gane ba, to kai ne kake cikin duhu, ba wai nassin ne yake da matsala ba. To waɗannan su ne muke nufi da malamai. Ƙa'ida ta farko da nake so mu kiyaye kenan. Ƙa'ida ta biyu shine, ba wai muna nufin idan malami ya yi kuskure, malamin da ya amsa wancan ka'idar, ba wai muna nufin idan ya yi kuskure kuma A yi mujamala, a ja baki, a yi shiru ba. A ko ɗaya, wannan ba addini ba ne. Addini shine kowaye ya yi ba daidai ba, ana bayanin ba daidai ba ne. Domin dangane da wannan matsalar mutane sun rabu gida uku. Kaso na farko, waɗanda suke wuce gona da iri. Idan malami da aka san shi akan hidimtawa sunna ya kuskure, sai su condemning ɗin shi gaba ɗaya, a zo a ci mutuncin shi irin yadda waɗannan matasan suke yi. Kaso na farko kenan, wannan hanyar ɓata ce. Kaso na biyu, masu sakaci ƙwarai da gaske, waɗanda su kuma inda aka ce malam wane yana da kima, yana da daraja, to ko ya yi kuskure a ja baki a yi shiru, ai tunda malam wane ne, ai ya fi ka sanin Allah, to tunda kaji ya faɗa yana da wata madogarar. Ko da kuma a zahiri gashi ya saba wa nassi, sai ga ana cewa a yadda Allah a yi shiru, ai tunda malam wane ne, ka san ba zai faɗi wannan magana haka kawai ba. A malam wane zai iya yin kuskure. Sai mutane na uku su ne waɗanda suke tsakiya. Idan malami ya yi kuskure, ba za su ci mutuncin shi ba, ba za su yi ɓatanci a gare shi ba, ba za su kore alkhairan shi ba, amma kuma hakan ba zai sa su yi shiru ba, za su fito su yi bayanin wannan kuskuren. Za su yi bayanin wannan kuskuren, su ce abu kaza kuskure ne. Alhamdulillah, wanda yake tare da suke tare da irin su malam a aikace za su ringa ganin irin wannan. Ko ɗazu a huɗu ba, alhamdulillah, malam ya yi irin wannan. Ina jin wannan bayanin na cewa to ga tatbiki amali na abin da zan gabatar ne kuma na nazari. Malam ya kawo wasu kurakurai da wasu malamai suke yi, duk da cewa malam ya yarda da cewa malamai ne, amma wannan kuskuren, kasancewar su malamai bai hana ya yi musu inkarin wannan kuskuren nasu ba. Suna kuskure a kaza, suna kuskure a kaza, suna kuskure a kaza. Wannan kuma ya fi bayuwa zuwa ga mutum ya ji cewa eh, nasihar gyaran aka nufa, ya karɓi gyaran. Amma lokacin da ka zo kawai na zo na ce malam wane dan bida'a ne, ya yi kaza ya kaza, anya zai karɓi gaskiyar da na zo da ita, ko da kuwa gaskiya ce? Muƙaddara ma dan bida'ar yayi, muƙaddara law sallamna jadalan, ai wannan bida'ar da ya bata kai ta Fir'auna ba ko? Shi Fir'auna cewa ya ana rabbukumul a'la, cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Amma da Allah ya ce Annabi Musa da Annabi Harun su je su mai nasiha, su mai wa'azi, me ya ce? Idhaba ila fir'auna innahu faqula lahu qawlan layyinan. Ashe uslubi mai kyau yana da matuƙar muhimmanci. Shine ka'ida ta uku ta ƙarshe da nake so ta ginu a zuciyarmu. Idan ka zo za ka yi gyaran kuskuren malami, ana so ka yi amfani da uslubi na ladabi da mutuntawa da girmamawa, musamman in ya zamto yana sama da kai. In tsaranka ne wannan akwai wani abu na tsare ku, ko kuma ƙasa, in ƙasa yake da kai wannan akwai damar faɗa ma. Kamar yanzu malam zan iya yin ba daidai bai kira ne mun faɗa ya mun kaca kaca, wannan ya kamata saboda iyaye ne. Amma wanda yake sama da kai, to dole sai ka nemo uslubi na mutuntawa da girmamawa, ko da fa abin da ya ɗin kuskuren ne, amma ta yiwu ma ba kuskure ba ne. Kai ƙarancin ilimin ka, shi iliminsa ya yi faɗi, ya leƙa inda baka leƙo ba. Kai kuma gaggawa so kake tunda ya zama malam, kai ma yau a fara kiran ka malam, sai ka zo kawai ka dara akan, sai kuma bayanai sun fito, kai gaskiyar ta bayyana, sai ka ƙi karɓa saboda kana son shuhura kai ma. Wallahu musta'an. To saboda haka wannan shine ka'ida guda uku da nake so mu riƙe ta, ta zauna a ranmu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin Majmu'ul Fatawa yana magana dangane da irin waɗannan malaman da muka yi bayani, sai a yi rashin sa'a ya fada cikin wani kuskure ko wani abu na bid'a. Domin kun sa akwai wata ƙa'ida ta malaman sunna, laisa kullu man waqa'a fil bid'ati waqa'atil bid'atu alaihi. Ba dukkan wanda ya fada cikin bid'a ba ne yake zama dan bid'a. Ta iya yiwuwa mutum ya aikata bid'a, amma saboda rashin cikar wasu sharuɗa bai zama dan bid'a ba shi. Akwai tawaffur shurut da intifa'ul mawani', sai an samu waɗannan abubuwan sannan hukunci zai tabbata akan shi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kaito mana mutanen Annabi Musa suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Me Allah ya ba su amsa?
Ya ba mu labarin Annabi Musa ya ba su amsa, innakum qaumun tajahaluna. Bai ce me innakum qaumun kuffar. Ai abin da suka yi kafirci ne, amma su ba su kafirta ba saboda me? Suna da uzurin jahilci, kamar yadda ɗazu malam ya faɗa ko malam ya kawo a huɗu ba. Jahilan ɗan bid'a ga mu'amalar da za a musu. Jahilci uzuri ne a karamakallahu. Innakum qaumun tajhalun. Saboda haka ta iya yiwuwa wani malami ya aikata wani abin da yake bid'a ne, amma malamin Ahlus sunna ne, ya tsayo akan hidimtawa sunna, sai ya kuskure a wani babi ko wata matsala daga cikin masail. To Sheikhul Islam yana faɗa dangane da irin wannan, ya ce wa mithlu haula'i idza lam yaj'alu mabtada'uhu qawlan yufariquna bihi jama'atal muslimin. Irin waɗannan malaman, idan abin da suka yi na kuskure na bid'a ba su sanya shi ya zamto sun lazumta wa mutane dole sai an bi wannan abin, wanda har ta kai suna raba kan musulmai da wannan abin ba, ba su sanya shi ya zama wata ka'ida rubutacciya da dole sai an bi ba. Yuwaluna alaihi wa yu'adun, wanda har ta kai da wannan abin suke gina soyayya da ƙiyayya. In kaga suna son ka, to ka bi irin wannan layin nasu. In kaga aka ga suna kin ka, to ka ki bin wannan layin nasu. Irin halin waɗannan matasan na yanzu, duk wanda ka ji sun yaba to ya bi irin layin su ne. Amma duk alkhairinka, in dai baka bi irin wannan layin ba, to sai sun ci mutuncinka, sai sun zage ka. To kun ga abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, yadda ka san a wannan lokacin yazo yake wannan maganar. Sun gina soyayyarsu da ƙiyayyarsu akan wannan abin da suka ƙirƙiro. Kana min nau'il khata, wannan abin yana daga cikin nau'i na kuskure. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaghfiru lil mu'minina khata'ahum fi mithli dhalik. Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta wa musulmai irin wannan kuskuren a irin wannan gurin. Kayi kuskure, ka fada wata bid'a, amma baka sanya ta wata ka'ida da zaka dora musulmai ka lazumta musu binta ba, har ka gina soyayya da kiyayya, to Allah yana gafarta irin wannan kuskuren. Walihada, Allahumma amin. ولهذا وقع في مثل هذا كثير من سلف الأمة وأئمتها. Yace dan haka ne ma da yawa daga cikin magabatan wannan al'ummar da jagororinta, limamanta, sun fada irin waɗannan kusakuran. Amma su da yake akwai takawa da tsoron Allah da ilimi a tattare da su, ba jahilci da son zuciya, ba a ji suna bid'antar da junansu ba. An samu da yawa. Zai wahala ka ɗauko wani malami, kamar yadda Imamu Zahabi yake faɗa a cikin Siyar A'lamin Nubala, ya ce duk wani malami da ka sani mai girma da falala da daraja, wallahi sai ka same shi da wani kuskure. In kwa ka ce duk wanda ka samu da kuskure za ka yi condemning ɗin shi, ya ce to ba wanda za ka ɗauka, ba kowa sai ka yi condemning ɗin shi, ba wanda zai tsira. Shekul Islam yake cewa wa'annan magabatan lahum maqalatun qaluha bi ijtihadin, suna da wasu maganganu da suka faɗa da ijtihadi, maganar da ba su samu nassi ba daga littafin Allah ko ingantacciyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka gina akan ijtihadi. Shi kuwa mai ijtihadi sanannen abu ne a gurin duk wani ɗalibin ilimi. Mai ijtihadi idan yayi daidai, ya dace da daidai a ijtihadin shi, yana da lada biyu. In yayi kuskure yana da mai lada ɗaya. To shi kuskuren nashi ma lada ne da shi, amma kai ka zo kana zagin shi, kana cin mutuncin shi. Eh, kuskure amma lada ne da shi. Aikinka shine yi bayanin kuskure ne, shi ya samu ladan shi, ragowar mutane kar su bi shi akan wannan kuskuren, shikenan. Allahumma amin. Wa hiya tukhalifu ma thabata fil kitabi was sunna. Yace amma wannan abin da suka yi na ijtihadi ya saba da abin da ya tabbata daga sunnar, daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi khilafi man wala muwafiquhu, sabanin irin waɗanda su in kaga suna ƙaunar mutum, to wanda ya dace da su ne, ya daidai da su. Wa'ada mukhalifahu, zai ki dukkan wanda ya saba mai. Kawai daga ka saba mutum sai kama kinka. Ni ina fahimtar wanda ya saba da kai a matsala ijtihadiyya, in dai har za a yi tattaunawa ta ilimi, mai ƙaunar ka ne, kamata ya ka ƙaunace shi, domin watakila ka ƙaru da wani abin da baka da shi a gurin shi. A madadin ka ƙi shi, kamata ya ka ƙaunace shi. Matsala ijtihadiyya fa.
Ya haka ne.
Kar a ɗauka a komai ake nufin saɓani sai a ce a to muwa da muka saba kuka ce abu kaza shirka ne ko biɗa, sabanin mu ma kamata ya kuso mu kenan. A'a, akramakallahu, nan akwai nassi baro baro, qat'iyyu thubut, qat'iyyu dilala. Saboda haka Sheikhul Islam Ibn Taymiya ya ci gaba da bayani, yake cewa wa farraqa baina jama'atil muslimin, kawai mutum ya zo ya raba tsakanin jama'ar musulmai, wa kaffara wa fassaqa, ya kafirta ya fasikantar da mukhalifihi, duk wanda ya saba mai. Kawai shi ma'aunin shi a saba mai, to zai kafirta mutum ko ya fasikantar da shi. Duna muwafiqihi, banda wanda ya dace da shi ya bi hanyar shi, wanda ya bi hanyar shi to wannan ya kuɓuta. Fi masailil ara wal ijtihadiyya, a matsaloli na ra'ayi da ijtihadi. Akwai matsalolin da ra'ayi ne da ijtihadi, bai kamata har a yi wani tada kura a kai ba. Al'amru wasi, sai kaga ana musayar yawu, ana tsanantawa da zafafawa. Irin wayannan matsalolin ba buƙatar zafafawa, saboda ijtihadi ne, ba nasi baro baro. Misali, in an ɗago daga ruku'u za a mai da hannu kan ƙirji ko za a sake shi? Akwai nasi baro baro akan wannan? Sai fahami, ijtihadi. To idan mutum yake da sabanin naka, yi ƙoƙari abinda ka fahimta daga dalilai ka fahimtar da shi, ba gaba za a yi da kiyayya ba. Fahimtar da shi za ka yi da dalili, ka gamsar da shi. Ina fata an gane. To irin wannan shine abin da Sheikhul Islam yake magana. Wastahalla qitala mukhalifihi duna muwafiqihi, kawai sai mutum ma ya halatta, ya halatta ma a yaki dukkan wanda ya saba mai, banda wanda ya daidai da shi. Wanda ya daidai da shi ya tsira, amma wanda bai daidai ba ya halatta ma a yaƙe shi. Fa haula'i min ahli tafarruqi wal ikhtilafat. To masu irin wannan su ne ahli tafarruq, masu rarrabuwa, wal ikhtilafat, da saɓani. Ko da kuwa suna ba kansu sunan salafiyya, ku sani ba ruwan Allah da sunan da ka ba wa kanka. Ka ce wai ni dan izala ne, ni dan salafiyya ne, ni dan wane ne, ba ruwan Allah da wannan sunan. Mu koma hadisin da muka ambata ɗazu. Kawai abin da Allah zai duba kenan, ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Abin da kake kai shine annabi da sahabbai suke kai, to ka tsira. Ba ruwan Allah da sunanka. Domin da yawan mutane yau ba suna ba kan sunan musulmai ba, amma musulunci yayi gabas sun yi yamma. Sai a ce wannan sunan zai amfane su gobe kiyama? Ba zai amfane su ba. To saboda haka kan suna ya ringa rudar mu. Ba ruwan Allah da suna, a gaya ma kowane suna, amma dai ka yi iyayenka, ka ga cewa da aƙidarka da ibadarka da mu'amalarka kana ɗosanowa ne daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. Ka tsira, akramakallahu. Saboda haka Sheikhul Islam ya wannan magana a cikin Majmu'ul Fatawa na 3, shafi na 349. A sannan wannan ka'idar idan muka kiyaye ta, sai mu gane cewa Sheikhul Islam yana mana wata magana mai matuƙar mahimmanci. Shine mai dukkan lokacin da aka samu wani yayi kuskure a cikin malamai, farkon abin da za ka yi shine iltimasul a'zar, nema masa uzuri. Kamar yadda in kai ne kai wannan kuskuren za ka nemo wa kanka uzuri, to haka ya kamata kai wa ɗan uwanka. Wataƙila ba da ganganye wannan abun ba, wataƙila kaza ne ya ja shi yayi kaza. Kamar yadda Sayyidina Umar yake faɗa, yake cewa la tadhunnanna bi kalimatin kharajat min akhika almuslimi illa khaira wa anta tajid laha fil khairi mahmala. Idan ɗan uwanka musulmi ya faɗi wata magana mai harshen damo, tana ɗaukar kyakkyawar ma'ana da mummunar ma'ana, sai na Umar ya ce kar ka ɗauke ta a mummunar ma'anar, ɗauke ta a kyakkyawar, ko da kuwa mummunan shi ya fi yawa ihtimalin, amma tana da masakaɗa ta alkhairi ko yaya, to karkatar da ita zuwa masakaɗar. Shi yasa dukkan wanda yake bibiyar maganganun magabata, sai ga in wani daga cikin su yayi kuskure, sai su ce la'allahu yuridu kaza, sai sun nemo mai uzuri, wataƙila kaza yake nufi. Saboda me? Magana tashi za ta iya ɗaukar wannan ɗin, kai kuma baka san zuciyar shi ba, kuma baya nan balle ka ce me kake nufi ya maka bayani. To sai ka tafiyar da shi matafiya ta me? Ta hanya mai alkhairi. To wannan shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake ƙoƙarin ɗora mu, kuma shi ma yana da magabaci, gashi mun faɗa, shine Sayyidina Umar. Wannan shine salafiyya ɗin ta gaskiya. Shi yasa muke yin wannan muhadarorin muka samu taken salafiyya wacce ta kungiyanci ko ta salaf. Akwai salafiyyar da kungiyanci ake yi da sunan salafiyya. Kawai an naɗa wasu mutane su ne salafiyya, in ka bi su kayi salafiyya, in ka saba musu kai ba salafi bane. Wannan ba salafiyya bace, ba salafiyanci bane. Mutum zai iya rayuwarsa ma bai san waɗannan mutanen ba ma, kuma ya je shiga aljanna. Bai ma taɓa sanin sunansu ba, kuma ya je shiga aljanna, saboda ba su Allah ya turo mai ba. Amma ba yadda za a yi mutum ya je ya shiga aljanna ba tare da layin annabi da sahabban shi ba. Su ne salaf ɗin ai, alladhina salafuna, wanda suka rigaye mu. Lallai addinin musulunci yana duba zuwa ga rigaye, abu ne mai matukar muhimmanci. Duk wani aikin alkhairi in wani ya riga ka yi, ko da daga baya ka zo ka fi shi da yawa, ya fi ka matsayi fa. Kamar yadda yanzu mutum zai je yayo karatu, yana jin ya je ya yi doktora, sai dawo ya fara raina malamin shi na gida, yana ganin ai malamin nan ai ilimin nasa ma bai kai ya kawo ba. To ai su suka fara da'awar, duk abin da ka zama suna gaban ka. In baka gane ba, koma a cikin sahabban ma sai da Allah ya bambance, ya fara bugawa na farko farko stamping, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, sai aka ce me? Wallazina tabauhum bi ihsanin. Su ne farko. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Amma dai gaba ɗayan su yan aljanna ne. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allahumma amin. Dukkan su yan aljanna ne, amma aljannan ai hawa hawa ce ko mataki mataki ne. Wa'incan da suka riga sun fi matsayi, sun fi falala, sun fi daraja. Haka hatta a wannan layin na da'awa, in yau za ka zama Imamul Bukhari, malaminka da ya fara koya maka ilimi, ya fara ya riga ka harkar da'awa da shi, kuma ahalari kawai da risala ya iya, amma shi ya riga ka a wannan layin, yana gaba da kai a gurin Allah. Saboda watakila wahalar da ya sha a lokacin da suke yin da'awar, da kai ne a wannan lokacin ba za ka iya jurewa ba. Su suka ɗauke wahala da fitintunu da tashin hankali lokacin da ma aure ma ba a ba mutum. In ma yana tare da matar yana alu suna, sai a ƙwace. Wani gurin baka isa ka ba, sai an dake ka, sai an jefe ka, sai an ci mutuncinka. A lokacin suka yi sunnar. Yanzu da ake yin sunnan ma ta kwalliya, kwalliya fa ake yi yanzu, illa man rahimallah. Kwalliya ake kawai, mu ne ahlus sunna, a sa riga, a karya hula, a zo ana dan abin nan, ana larabci, ana abin nan. So da haka addinin musulunci yana da tsari, ba addinin ta ci barkatai bane. Duk wanda kaga bashi da tsari to bai kwankwada addini yadda ya kamata ba ta hanyar da ta dace. Amma addinin musulunci yana koyar da mu tsari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Dukan wanda baya girmama na gaba baya tare da mu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wanda baya tausayin na ƙasa baya tare da mu. In kai babba ne to ka ringa jin kan na ƙasa, kana tausaya musu. In kai na ƙasa ne to ka ringa girmama na gaba da kai. To wannan shine koyarwa addinin musulunci. Domin bayanin kuskuren malamai wajibi ne a addinin musulunci, dole ne, amma ana yin shi ne kamar yadda muka faɗa da girmamawa da wato mutuntawa da hanyar da ta dace, ta yadda mutum zai ji ba cin mutuncin shi aka nufa ba. Al'allama Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafin Madarijus Salikin, in tarbiyya kake so, tunda ana cewa wai tarbiyya tarbiyya ko as-suluk wa tarbiyya, sai a tafi gurin sufaye. A karamakallahu, ahlus sunna ne kai, kana son tarbiyya, da nemo littattafan wannan bajamin malamin Sheikhul Islam Athani Ibn al-Qayyim. A cikin littafin Madarijus Salikin yana da wata magana mai tsada, juz'insa na farko, shafi na 312, yake cewa fali ahli dhunubi thalathati anharun 'idham yatatahharuna biha fi dunya. Masu zunubi, masu yin kuskure, Ba wai iya malamai ba, kowaye ma in dai zai yi zunubi ya kuskure, suna da wasu tafkuna, kogi, ƙoramu guda uku manya-manya a nan gidan duniya da za su tsarkake kansu kafin su je lahira. Fa in lam tafi bi tuhurihim tuhiru fi nahril jahim yawm al-qiyama. In har wa'innan tafkunan guda uku na duniya ba su wadatar da kai ka tsarkaka daga zunubinka ba a duniya, to akwai na hudun yana lahira. Allah ya tsare mu da shi. Shine kogin jahannama. Don haka duk rintsi ka yi ƙoƙari ɗaya daga cikin wa'innan tafkunan kogin guda uku na duniya ka tsarkaka da ɗaya daga ciki. Na farko shine naharu taubatin nasuh, kogin tuba ingantacce, tuba na gaskiya. Wa naharu alhasanati almustaghriqa lil auzari almuhitatu biha, da tafkin kyawawan ayyuka. Kayi mummunan aiki, to ranar alkiyama Allah awo zai yi. Wal waznu yawma idhin alhaq, ko fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa to tunda awo Allah zai yi ranar alkiyama, wa nad'u al mawazin al qist li yawm al qiyama, to sai ka yi ƙoƙari ka yi aikin alkhairi da yawa. Ka tuba, in Allah bai karɓi tuban ba, to ka yi aikin alkhairi da yawa, sai wannan aikin alkhairin Allah ya karɓa sai ya rinjayi wannan kuskuren naka. Ina fata an gane. Tafki na biyu kenan. Wa naharul masa'ib al'azima al-mukaffira, da tafkin musibu da jarabawoyi da Allah yake ɗorawa bawa don ya kankare mishi zunuban shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari dukkan wani abu mara daɗi da zai samu mumini, to wannan abin zai zama sanadiyar kafara ne ta zunubai gare shi.
Sanarwa ne. Assalamu alaikum. Bakin sun iso yanzu da izinin Allah. To da su dan kama ruwa daga ba su ma da su zo, sai haƙuri ko haka malam zai ci gaba. Na assalamu alaikum.
Jazakallahu khairan. Idan Allah ya jarrabe ka da wani abu mara daɗi, ko rashin lafiya, ko talauci, ko zaluncin shugabanni, ko duk wa'innan abubuwan da kake gani fa, in kai haƙuri Allah lada zai baka, zai kankare maka zunubanka. Saboda Allah ya ce dama duk mumini ba zai ƙyale shi haka ba sai ya jarrabe shi. Wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Allah ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu mutane kawai suna tsammanin dan sun ce mun yi imani sai a ƙyale su ba tare da an fitine su, an jarrabe su, an ware, an tantance, an rabe tsakanin zare da abawa ba. Ai akwai wanda imanin na baki ne, daga yaji matsi sai ya gudu. To sai ta jarabawa ake gane dan imanin gaske da kuma dan jabu a imani. Allah ya rantsuwa ya ce wallahi sai ya jarrabe ku, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi. Wallahi lamul qasmi ce nan, wallahi sai mun jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro. Ga mu a cikin tsoro yanzu ko ba wani guri da kake ba a tsoro ba a ƙasar nan. Duk inda ka je, a hanya kana tsoro, a gidanka kana tsoro, a masallaci kana, ƙarshen gurin aminci shine masallaci, to nan ma tsoro ake. Bi shay'in min al-khawf wal ju'i, da yunwa. Bawan Allah, in kaga Allah ya jarrabe ka da yunwa, yi ƙoƙari ka ci jarabawar. Wa naqsin min al-amwal, da tawayar dukiya. Kana gani ka riga suwa na da wani shiga kasuwa, amma yanzu sun zo sun zama hamshakan masu kuɗi, amma kai kana nan kana ta fama da su ɗaɗɗan takalmi da abin nan. Kar ka ɗauka wai Allah baya son ka. A wannan alama ce ma ta ƙaunar Allah. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi, tawaya a rayukanmu. Ka samu rauni, wani ya zage ka, wani ya ci mutuncinka, wani ya buge ka, wani ya yunkurin kashe kama ko a kanka ko a iyalanka. Wasamarat, da 'ya'yan itatuwa.
To dukkan wanda muka yi wa wannan jarabawar, Allah ya ce wa bashiris sabirin, ka yi bishara ga masu haƙuri. Su waye masu haƙuri? Alladhina idza asabatuhum musibatun, sune waɗanda idan kowace irin musiba, ku duba musiba anan sai ta zo na kira, suka ce annakiratu fi siyaqin nafi aw an-nahyi aw al-istifham aw ash-shart tufidu al-umum. In na kira ta zo a salon zancen da yake fa'idantar da korewa ko hani ko tambaya ko sharaɗi, yana gamewa ne. Ma'ana su ne wanda kowace irin musiba ta same su a karan kanshi ko a dukiyar shi ko a iyalan shi ko a menene ko a meye, kowace irin musiba ce, ba za su ringa raki da kai ƙara Allah ba da zantuttukan da za su iya fitar da mutum zuwa ga addini. Abinda kawai za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu irin wannan ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun, su ne shiryayyu. Allah ka sanya mu a cikin su. Saboda haka wannan hanya ce da Allah subhanahu wataala yake bambancewa. Saboda haka al'allama Ibn Qayyim a wannan maganar tashi ya nuna mana cewa ba iya malamai ba ma kawai, dukkan wani musulmi idan yayi kuskure yayi zunubi, yana da wasu tafki guda uku da zai iya shiga Allah ya tsarkake shi daga wannan zunubin. To kai da ka zo kana cin mutuncin mutum kana zagin shi akan wannan kuskuren, ka sani ko ya shiga ɗaya daga cikin waɗancan tafkunan? Baka sani ba. Amma lokacin da ka zo kai ka bi hanyar da ta dace na inkarin wannan kuskuren, kai bayanin kuskuren abu kaza kuskure ne ba tare da cin mutuncin shi ba, yo ai wannan riga ce ka ɗinka mara wuya, ko da ya tuba wannan maganar da kai za ta ci gaba da amfani akan dukkan wanda ya yi irin wannan kuskuren. Shi yasa mu duba salon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in yazo zai irin wannan nasihar a cikin mutane ya yake yi? Ma balu aqwamin yaf'alu, ya fa san wanda ya laifin, ya san wanda ya laifin, zai iya cewa wani me yasa kai kaza kai kaza kai kaza, ma sai ya ɓoye, sai ce ma balu aqwamin, wai me yasa mu wasu mutane ne yaf'aluna kaza, suke yin kaza da kaza da kaza da kaza. To wannan shine manhajus salaf din ai, manhajus salaf. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo baya zuwa ya kama itab da kama suna yana cin mutunci da sauransu, baya yi. To baka sani ba ko ya shiga ɗaya daga cikin waɗannan tafkunan guda uku, Allah ya wanke shi. To kuma in Allah ya wanke shi, kai kuma ka zo kana sukan shi kana aibata shi, kai kuma yanzu kana ɗiban zunubin da Allah ba zai yafe maka ba sai in shine ya yafe ma. Kaga ai ba kanta ko garin gyara an yi barna. Kai kana tunanin gyara kake yi, ka je ka yi wa kanka aika aika baka sani ba, sai ranar alkiyama sai ka zo ka yi nadamar da ba za ta amfane ka ba. Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan shine maganar a Sheikhul Islam Ibn Qayyim alaihi rahmatullahi ta'ala. Saboda haka wannan shine salo na magabatanmu. Dukkan wanda yayi ba daidai ba a cikin malamai, ana yin gyaran wannan kuskuren bil hikmati wal mau'izati al hasana. Shi yasa Ibn Qayyim a cikin Miftahu Daris Sa'ada na ɗaya shafi na 176 yake cewa min qawa'id shar'i wal hikmati aidan, yana daga cikin ƙa'idoji na shari'a da hikima, anna man kathurat hasanatuhu wa 'azumat wa kana lahu fil islam ta'thirun zahirun fa innahu yahtamilu lahu ma la yahtamilu yuhtamalu lahu ma la yuhtamalu li ghairi. Ku duba magabata yadda suke. Yau da wani ne a yau daga cikin malaman mai wannan magana sai a ce kaje mutanen nan ko za su nemo wa kansu abin nan. Eh to wanda ya yi maganar bai ma san da wannan rigingimin ba da kuke yi yau. Ya jima da mutuwa. Shekul Islam ne Ibn Qayyim alaihi rahmatullah yake cewa yana daga cikin ka'idojin shari'a cewa dukkan wani malamin da kyawawan ayyukansa suka yi yawa suka girmama, yana da tasiri mabayyani a cikin addinin musulunci, to akwai abin da ake iya ɗaukar mishi wanda ba a ɗaukar mai irin wannan matsayin, wanda ba shi da irin wannan matsayin. Akwai wani uzuri da shi za a mai irin uzurin da ba za a yi wanda bai da wannan matsayin ba. Ma'ana tun da shi yanzu malami ne yana da tasiri a cikin addinin musulunci, yana da kyawawan abubuwa, akwai kuskuren da in shi ya yi, hanyar da za a bi wa sauran gama garin mutane ba ita za a bi mai ba.
Wannan al'allama Ibn Qayyim ne yake yin wannan maganar, kamar yadda muka kawo a cikin Miftahu Daris Sa'ada. Yake cewa wa yu'fa anhu ma la yu'fa an ghairihi, ana yi masa afuwa irin afuwar da ba a yi wa wani shi, saboda wancan matsayin nashi da yake da shi. Fa inna al-ma'siyata khubuthun, shi zunubi datti ne, kazanta ne. Wal ma'u idza balagha qullatayn lam yahmil al khabath. Shi kuwa ruwa, ka ji wani malam iktibasi da malamai suka yi, shi kuwa ruwa idan ya kai qullataini, ka iya cewa duro biyu, ba zai iya ɗaukar datti ba. Yanzu ruwan da ya kai tanki biyu, dan wata ƙura ta taso ta bi ta wuce, zai ɓata tsarkin ruwan? Ba zai ɓata ba. To haka malamin da yake da alkhairai a addini, yayi wa addinin musulunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, idan aka same shi da wani kuskure, wannan kuskuren ba zai ɓata wancan alkhairin ba. Ina fata an gane. A ba kakanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba su ne jagorori a wannan zamanin na da muke ciki na sunna ba? Amma ai akwai wasu kurakurai nashi da sun saba da aqida ko? Amma wannan sai ya sa mu zo mu ce ai Abubakar Gumi dan bid'a ne? Abadan, hasha, abadan. Duk wanda ka je wannan to dan gaba gadi ne, dan gaba gadi ne. To wannan Sheikhul Islam Ibn Qayyim yake wannan maganar, yace bi khilafil ma'il qalil, amma sabanin ruwan da yake dan kadan, fa innahu la yuhmal adna khabath, la yahmilu adna khabathin, ba zai iya ɗaukar kankanuwar kazanta ba ma, duk kankantar ta in ta shiga za ta bata saboda ruwan kaɗan ne. Wa min hadha qaulin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam li Umar. Wannan ne daga irin wannan zaka gano abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Sayyidina Umar: wa ma yudrika la'alla Allah tala ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum inni qad ghafartu lakum. Laifin da sahabin nan yayi, a ka'idar addinin musulunci kashe shi ake yi, kisa ne. Sayyidina Umar shi yasa ya zara takobi ya ce ƙyale nan kashe wannan munafikin. Sai manzon Allah ya ce a'a, duk da abin da ya sunan shi laifi, amma dai yana da wani aikin alkhairi da ya shafa wannan. Wa ya baka labari Allah ya tsinkaye a cikin wato waɗanda suka halarci Badar, ya ce ku aikata abin da kuka ga dama, na gafarta muku. Ashe wani aikin alkhairi da za ka yi mai tasiri yana iya sa a ɗaga maka kafa irin ɗaga kafar da ba za a yi wanda bai yi wannan aikin alkhairin ba. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbai irin wannan wato salan. Saboda haka ya ku yan uwa, dukkan wanda ya bibi irin wannan a maganganun magabata zai ga irin waɗannan maganganun suna da yawan gaske. Misali, an tambayi al'allama Ibn Uthaymin alaihi rahmatullah dangane da muwazana. Muwazana wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake ta cece kuce a cikin waɗannan 'yan zafin kan. Wai gaba ɗaya alal itlaq ba a muwazana, muwazana bid'a ne. Shi ma akan wannan matsalar ta muwazana, duk da a daurar da za a yi akwai takarda guda da za a gabatar akan muwazanar.
Mun yi huɗu ba ma'ana.
To malam ma yayi huɗu ba. Amma ita muwazana ita ma mutane sun kasu gida uku a kanta. Akwai masu zurfafawa da wuce gona da iri, su ce kowa za a yi magana akan shi sai an yi muwazana. Dan bid'a kawai an zo ka ce wani dan bid'a ne, wai kuma sai ka faɗa alkhairan shi, a yayi kaza ya a wannan masu zurfafawa kenan. Akwai kuma masu sakaci, su ce ai duk sanda aka zo wato ba wani maganar ko ma waye, ba iya yan bid'a ba, ko ma waye, ko Ahlus sunna ne, ko waye, ba za a ambaci wani alkhairin shi ba, kawai daga yayi ba daidai ba za a dira akan shi. Akwai kuma wasat, yan tsakiya, Allahumma ja'alna minhum, amin.
Allahumma ja'alna min.
Wa'annan su suna aje komai a gurbin shi ne. Yan bid'a waɗanda suke tafiya bid'ar su, suke kira zuwa ga bid'ar su, To wa'innan ba a muwazana, kawai za a hazzara, a tsoratar da musulmai dangane da illarsu. Amma wanda yake ahlus sunna sai ya kuskure a wata matsala ko wasu masail daga cikin matsaloli, idan aka zo a ɗauko wannan gurin da ya kuskuren, sai a yi bayanin kuskuren nashi. In buƙata ta bai, sai a faɗi kuma amma yana da alkhairai, yayi kaza, yayi kaza, tunda yayi kaza yana da alkhairai kaza, ba dan bid'a ba ne, amma wannan abin da ya bid'a ne, wannan abin da ya kuskure ne. A nan gurin ana muwazana. To an yi wa al'allama Ibn Uthaymin wannan tambayar, da ya zo sai ya fayyace bayani, ce ai wajibi ne idan ka zo za ka yi bayani akan malamai, in an ce malamai wayancan da muka ambata, dole sai kana mura'at na daidansu da kuskurensu, wanne ne fi yawa? Wanda alkhairansa suka fi yawa, to ko wa'annan ƙananan kusakuran sa nitse a cikin wa'annan alkhairan. Yana da maganganu da yawa akan wannan qadiyyar, wanda alhamdulillah an tattaro su a cikin wannan muzakkirar. Duk ɗalibin da ya sami muzakkirar zai ga bayanan malamai da dama da yawa, malaman na da da na yanzu kuma. Kai ka ce na daɗin sun san cewa yanzu za a zo kan gabar da za a yi rigima akan wannan matsalar, sun riga sun yi bayani, sun baje ta, kamar yanzu suke rayuwa a cikinmu, amma shekara ɗaruruwa da barinsu duniya suka koma ga Allah subhanahu wataala. Wai kawai su irin wa'annan mutanen burinsu, a'a, tun da malam wane ya ce su malam wane yan bid'a ne, to dole fa sai mun yi tarayya da malam wane wajen bid'antar da malam wane. A to shi malam wane da ya ce wane dan bid'a ne, wahayi ake mai? Ba zai iya yin kuskure ba? Ka koma cikin magabatan, ana samun a ilimin aljarhu wa ta'dil rawi guda ɗaya an samu maganganu mabambanta akan shi, wayannan sun addala shi, wayannan sun jarraha shi. Ana duban ƙara'in ne da dalilan kowa, wayannan da suka addala da wayannan da suka jarraha, menene dalilan kowa, sai a duba a ga wanne za a gabatar. Kuskure ne waɗanda suke cewa wai ana gabatar da jarhi ne akan ta'dili. A ba ko ina ba ne, akwai guraren da ake gabatar da ta'dili akan jarhi, akwai guraren da kuma tsayawa ake a tsakiya sai a auna. Misali yanzu kalamul aqran, tsaraiku, malami da malami tsaraikun juna, kun san in ba waɗanda Allah ya so ba hassada tana shiga, sai a ringa jifan juna, ba wai dan an cancanci a soki junan ba. A'a, wannan hassada ce, dan me wani aka fi sani ni ba a sanni ba, dan me wani shi ya fi karɓuwa sama da ni, saboda haka sai in soki wannan tsaran nawa. To shi yasa malamai suka ce wannan kalamul aqran din, a ba za a karɓe shi haka kawai ba, ba za a karɓe shi haka kawai ba, sai an kalli abin da yasa aka yi wannan sukan. To a su ba ruwansu da wannan, kawai malam wane ya soke ka, to babu wanda ya isa a duniya kuma ya ce kai mutumin ƙwarai ne a yadda. Kai ka ce malam wanan nan yo ko nasi ai ana samun nasikh wal mansukh ko? A to su a maganganun malaman su babu wannan abin nan din. In dai malam wane ya bid'antar da wane, yanzu ga misali guda ɗaya, tun daga malamai sun zo, bari ba misali guda ɗaya. A Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafizahullah, akwai waɗanda suke mai makauniyar biyayya. Duk abin da Sheikh Rabi' ya faɗa, yadda ka san wahayi, ko wanda suke tare da shi suna bid'antar da irin su Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini. To daga cikin malamai duk wanda bai bid'antar da Abu Ishaq al-Huwaini ba, shi ma sai su ce to kai ma ka zama dan bid'a, dan me baka bid'antar da shi ba? Bai da in ka koma kuma zaka ga irin su Imamul Albani yaban su Abu Ishaq al-Huwaini suka yi, duk da cewa akwai wasu kurakurai da suka fada ciki. To amma kawai wai ma'aunin tunda Ashak Rabi ya bid'antar da shi, to kai ma dole ka bid'antar da shi, in baka bid'antar da shi ba kai ma ka zama me? Dan biɗa. Karmakallahu, Sheikh Rabi yana da kima da matsayi a addini, amma fa ba shi aka sa aiko mana ba. Kamar yadda malam ya faɗa ɗazu dangane da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Muna girmama su ne saboda matsayinsu da darajarsu a cikin addini, amma ba wannan ne yake ba da lasisin kuma in sun yi kuskure za mu bi su akan kuskurensu ba. Mu mun yadda cewa 'yan adam ne su, suna iya yin daidai, suna iya yin kuskure. Inda suka yi daidai za mu yi musu fatan alkhairi, mu koyi da su. Inda suka yi kuskure ta bayyana da dalilai, za mu nema musu gafarar Allah subhanahu wata'ala, ba za kuma mu yi koyi da su a cikin wannan kuskuren ba. Wannan shine dan abin da ya sawwaka daga gare ni. Abin da na faɗa ya zama daidai, taufiki ne daga gurin Allah, ba daga ni bane. Abinda kuma ne kuskure, daga ni ne, daga gurin shaidan. Ina neman Allah subhanahu wataala ya yafe mana, ya nuna mana kuskuren, ya ba mu ikon gyarawa. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaikum yan uwa. Ba dan cewan kar ya ci lokaci ba, da zai mu ce to tazarce. Amma khairul kalami ma qalla wa dalla. Cikin ɗan lokaci guda ya ba mu fawaid jamma. Allah ya saka masa da alheri. Ina ga ba wani dogon ta'aliki da zan yi saboda ga 'yan uwa sun riga sun zo. Amma dai almuhimmu ya haska mu akan waɗannan mustaslifa, 'yan salafiyan ƙarya, waɗanda suke neman kurakurai, wato yatatabba'una al-akhta, su kurakurai kawai suke bi, su suke nema, yaltamisuna al-akhta, akhta al-ulama. Duk alheranka ba sa ganin su, tunda dama suna so gaba ɗaya su yi condemning ɗinka ne, ya zanto ba kima a fiskan al'umma, baka da daraja a wajen mutane. Wadda kuma a sakamakon haka ne suka jarraha, ka ya wuce mata jirihi, suka badda'antar da irin su Malam Jafar, Allah ya ji kansa, irin su Muhammad Awal Albani, da ma waɗanda suke raye ma a yanzu muke tare da su, duk sun badda'antar da su akan wasu kurakurai da suke gani wanda ya saba wa manhaji na magabata. Ba su dubi alheransu ba. Kamar yadda malam ya faɗa cewa za ka samu wani ya ɗauki tsawon lokaci wajen faɗa da bid'a da karantar da sunna, wadda a wannan lokacinsa da yi wannan aikin ma ƙila kai idan kana nan ba za ka iya wannan faman ko dagan ba. To ko da daga baya ka zo kana ganin cewa yana da kurakurai ko kana ganin ilimin ka ma ya fi nasa, to akwai buƙatan ka girmama shi, ka mutunta shi. Kamar yadda ya faɗa shekarun baya, yin sunna a ƙasar na abu ne mai wahala. Wasu an kore su a gidajensu, wasu an ƙwace musu mata, wasu an ƙwace musu jari. Haka suka yi haƙuri, suka doge, har suka ɗosana wa mutane wannan sunna ɗin. Har kai da yanzu kake so ka yi ɓace su, ka samu ka je ka yi karatu, in ma a waje ne, in ma a cikin gida ne dai, su suka ɗosana maka. To kaga akwai buƙatan mutunta su, kada kurakuransu ya rufe maka idanu ka kasa ganin alherinsu. Wanda shine har yazo taɓo maganan babi na muwazana, wanda ba ku manta ba na yi huɗu ba ta musamman kan maganan muwazana ɗin nan, da waɗanda suka zurfafa da waɗanda suka yi sakaci da 'yan tsaka-tsaki. Allah sa mu cikin 'yan tsaka-tsaki ɗin. Saboda haka nan malam Allah ya saka masa da alheri. Na san kamar yadda na faɗa ba dan tsawaita ba, akwai maganganu da ya faɗa da yawa masu muhimmanci waɗanda suna buƙatar ta'aliki da sharhi da ƙara buɗaɗawa. To amma ganin cewan ga su 'yan uwa waɗanda suke tafe tare da shi, Allah ya sa sun iso lafiya, to babu laifi mu bar majal ɗin wa wasu. Ba mu san Abubuwan da suke ɗauke da shi na fawa'id ba. Illa iyaka, kamar yadda muka faɗa, ƙofa a buɗe take. Duk wanda yake da wani abu wanda yake dai amfanar da mu, zai ƙare mu, to ƙofa a buɗe take, sai mu ce ahalan wasu halan. Saboda hakan nan na san dai akwai gajiya tare da su. Kun san motar su ta lalace a hanya, ba su samu isowa ba sai daidai wannan lokaci, wadda da mun sa ran ma mu yi sallan Juma'a a nan, samu lokacin hutawa da ɗan cin abinci. To amma ga yadda ta kasance. To amma dai duk da haka dai muna godiya ma Allah da suka iso lafiya, kuma Allah mai da su gida lafiya wanda suka zo lafiya. Malam, kai ne shugaban tafiya, don haka ya kamata ka gabatar da su akan abubuwan da kowa. Na'am.
Kamar bisa jadawalin karatu. Yau dama da akan wannan maudu'i ne da shi malam ya gabatar.
Ya gabatar, eh.
To kusan ba sai dai dama ta'alikat ne.
Eh, ta'alikat, eh, in akwai su.
To kamar babu wani, gobe kuma akwai wani karatu daban. To shine na ɗauka kamar ana ƙoƙarin a shigo da wani malami kuma ya ƙara gaba.
Ta'aliki ne.
Okay, ta'aliki zai yi ko? To shikenan, ta bismillah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullah. Daga cikin yan uwa da suka ƙaraso yanzu akwai Sheikh Abu Sahal Muhammad Thalith bin Yamin Al-Misri, akwai Sheikh Musa Muhammad Dan Kwano, akwai Sheikh Muhammad Murtada An-Na'isi da kuma Malam Muhammad Sani Abu Unaisa. Ga dukkan masu bibiyar social media suna ganin irin gwagwarmayar wa'annan matasa. Shi Sheikh Muhammad Thalith bin Yamin limami ne na masallacin Mazaf, masallacin Juma'a. Yana da karatuttuka da yake yi na majalis da kuma karatu na ɗaliban ilimi, wanda akwai karatun da za a je kwana ake ana ba wa ɗalibai karatun zaure. Matashi ne da Allah ya yi baiwa ga hadda Alkur'ani da sanin Alkur'anin da kuma hadithi da sauran ilmummuka. Akwai Malam Musa Muhammad Dan Kwano, shi ma ɗaya daga cikin matasan malamai da dukkan masu bibiyar shi a social media suna ganin irin baiwar da Allah ya yi mishi. A nan gida ya karatu, don kusan ba sai an je waje ne ake yin karatu ba. A nan gida ya karatu, amma in yana maka karatu sai ka ji baiwar da Allah ya mai malam, kamar zuwa ya zauna a rijiyar Zamzam, ga shiga harami yana ta kwankwada. Akwai Sheikh Murtada Anna'isi, wannan kam da yawa sun san shi tun kafin a san su wa'innan, saboda gwagwarmaya da aka jima ana yi musamman a rubuce. Allah ya mai baiwa ta alƙalami, wanda tun yana jami'ar Bayero da ya wani rubutu ya wa wannan zindiƙin na Kano Abdul Jabbar raddi. Abdul Jabbar yana ta kuri yana cewa rubutu yayi, yana so a mai rubutu shi ma, ba wai a zo a yi lacca ba. Sai Malam Murtada Anna'isi ya ɗau alƙalami ya feƙe ya mai rubutu, sai a aika mai. Da ya karanta wannan rubutun sai ce ƙarya ne, wannan yaron ba shi ya wannan rubutun ba, da Dr. Sani ne ya yage ya sa sunan yaron, saboda ba abin da zai iya cewa akan rubutun. Yana da rubuce-rubuce, Allah mai baiwa ta rubutu, sannan masanin lugha ne, masanin lugha ne, ya san lugha, yana da waƙoƙi da ya yi na ilimin muka, musamman ilimin hadisi da makamantansu, ya rera su a waƙe da sauransu. To waɗannan su ne waɗanda muke tare da su yawanci. Kuma akwai shi Malam Muhammad Sani Abu Unaisa, wanda yawancin karatuttukan malamai da kuke gani suna ta yawo, mutum yana wata duniyar ma zai samu karatu yana saurara, su suke wannan hidimar, su ne suke ta kula da yawancin shafukan malamai da kuma irin su Al-Ahbab TV da mu'assasa ta Abdullahi bin Salam da sauransu, su ne jagorori. Su kana gama karatun yanzu kuma za su waɗa shi a duniya. Yanzu zan kirawo Malam Muhammad Salis Bunyamin Abu Sahal Al-Misri domin ya zo ya allaka abin da ya sauwaka, duk da malam kamar yadda malam ya faɗa akwai gajiya, ko yaya dai ya zama na kamar ko gaisawa ce, tunda za a gana da su, za su gabatar da lacca gobe da jibi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam Abu Sahal.
Amma sun ci abinci ne kan?
Kun ci abinci? Malam Abu Sahal, bismillah. Ko gaisawa ne?
Ya daktar, an sami ka lafiya? Alhamdulillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya sa da fuskokinmu a wannan rana mai albarka, a wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda muka riga muka sani, komai yana daga cikin ƙaddarawar Ubangiji maɗaukakin sarki cikin al'amura na yau da gobe. Kamar yadda malaman usul suka ce, ƙaddara ta rabu gida huɗu. Akwai taqdirul am, akwai taqdirul sanawi, akwai taqdirul bashari, akwai taqdirul yawmi. Abin nufi a nan shine kaddarawa al'amura tun daga sanda Ubangiji madaukakin sarki ya halicci duniya har zuwa sanda kiyama za ta tsaya. Taqdirul am shine malaman suka ce shine abin da Ubangiji ya kaddara na daga halitta ta ainihin wato duniya da kuma fitowar rana da faduwarta. Kuma in ka ci abinci zaka ji yunwa, in ka ji yunwa ka ci abinci kuma za ka kuma jin wata yunwa. In an haihu za a mutu. Kullu bin unsa wa in dalat salamatuhu yawman ala alati hadba mahmulu. To da haka ka'ida, tunda mun riga mun san Allah ya riga ya kaddara dukkan al'amura, wannan haduwar tamu da muka yi a wannan rana mai albarka bisa ga kaddarawa Ubangiji ne, ba da zaɓin mu ba ne. Domin akwai wasu suna can suna gabatar da wasu al'amuran waɗanda suke kishiyar abin da muka halatta, ma'ana kuma sannan za a musu hisabi akan sa ranar alkiyama. Ubangiji maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki game da bayani akan kaddara da ya riga ya kaddara al'amura yadda za su gudana a rayuwarmu, shine taqdirul am. Ubangiji madaukakin sarki ce: qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lis-sa'ilin. Thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha wa lil-ardi itiya taw'an aw karhan qalata atayna ta'i'in. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha wa hifza. Sai ce dhalika taqdirul azizul alim. Ubangiji madaukakin sarki ya riga ya kaddara haka, sannan ya zo ya kaddara taqdirus sanawi, shine nau'i na kaddara biyu kenan. Taqdirus sanawi shine abin da Allah ya kaddara zai riƙa gudana duk shekara, ta yadda dan adam bai isa ya gabatar da abun ba, ko da ya gabatar inda na ibada ne to Allah ba zai karɓa ba. Bisa ga ka'ida ta malaman fiqh, man qaddama shay'an qabla awanihi uqiba bi hurmanihi. Da haka idan Allah madaukakin sarki ya ce bayi ku yi azumi a cikin watan Ramadan, ba shi halatta lokacin sanyi ka ce barin yi azumi tunda yanzu babu rana. Domin Ramadan an farlanta maka ne a cikin wani wata kuma a cikin wani lokaci, kamar yadda Allah ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Lafazin kutiba ala wazni fu'ila, malaman suka ce furida, domin lafazin kutiba yana zuwa da ma'anar fardantawa. Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Kutiba alaikum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayran wasiya. Kutiba alaikum al-qisasu fil qatla. Lafazin kutiba a nan ala wazni fu'ila ma'anahu furida, ma'ana Allah ya farnanta kuma ya riga ya kaddara. To a nan ma sai ya kaddara mana azumi, bai halatta mu yi azumi a wani watan da ba na azumi ba. Haka nan aikin hajji, Allah ce walillahi ala nasi hijjul baiti, a wata qira'a kuma hajjul baiti man istada ilaihi sabila. To tunda Allah ya kaddara mana, to ba za mu gabatar da wata ibada ba sai lokacin ta yayi. Wannan shine taqdirus sanawi. Sannan sai taqdirul bashari, kaddara halittar dan adam da Allah ya riga ya kaddara. Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa mana walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin, har zuwa ƙarshe. Allah ya gaya mana ainihin mataki-mataki da ya bi na ƙaddara halittar adam. Wannan ƙaddara dole ka yadda da ita. To a ƙarshe kuma hadithin Jibril da ya zo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawm, har zuwa ƙarshe. Ma'ana a ƙarshe ce fa Umaru bi arba'i kalimat, sai ya umarci mala'ika ya zo wa ɗan adam umarni a littafinsa da kalmomi guda huɗu, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id. To idan Allah madaukakin sarki ya kaddara Kana addu'a a cikin al'amuranka ne yau da gobe, sai Allah ya canza maka wanda yake mafi alkhairi a gare shi, fi sabiqi ilmihi, a ilminsa da ya gabata dama, wa indahu ummul kitab, littafin gaba ɗaya a hannunsa yake. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, a wata kira kuma yuthabbitu, indahu ummul kitab. To nau'i na kaddara na huɗu shine taqdirul yaumi, kaddara al'amura yau da gobe. Wannan kuma ganin dama Allah ne, abin da ya ga dama ya kaddara maka, in ya ga dama kuma ya canza, tunda littafin a gurinsa yake, la yusalu amma yaf'alu hum yusalun. To shi yasa Allah madaukakin sarki a littafin ka inda an ce an kaddara maka yau zaka fita kai hatsari, ba fata ake ba, ko wani mummunan abu zai same ka, ba fata ake ba, sai ka sa kafarka ta dama zaka fita daga gida, ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, sai Allah ce daga wancan mummunan kaddara an canza mata wasa. Kullu yawmin huwa fi sha'an, cikin ko al'amuran sa yake gabatarwa ko da yaushe Ubangiji, kun ba a tambayar dan me yasa Allah ya kaza, dan me yasa Allah bai kaza ba. To wannan na ɗauko mana ne dan mu yadda kai zaɓin ka da Allah ya sa ka tabbata akan tafarki na ahlus sunna, wanda muke tare da malam yake gwagwarmaya tsawon shekaru masu yawa akan mu tabbata akan aqida ta ahlus sunna, magabata salaf na gaskiya, ba na ƙarya ba, yan jabu ba. To lalle ka gode wa Allah bisa ga wannan kaddarar tashi. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu mutu akan sunna, isa da mu da shugaban sunna sallallahu alaihi wasallam, farin jakada kenan sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da na kawo mana dan mu yadda kaddarawa Allah ne da zabi, tawfiki rabbani, dace ne daga wajen Ubangiji, ba zaɓin mu ba ne ba. Wasu suna ta tambal tambal suna neman duniya, to kai da Allah ya tabbatar da kai ka tsaya, zaɓi ne na Allah. Domin lafazin salaf idan ana magana akai shine magabata waɗanda so gabata, ma'ana ko abin da ya gabata. Amma asalin lafazin ya zo a cikin Alkur'ani a gurare daban-daban, kamar yadda Allah ya ce qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Lafazin salaf abin da ya riga ya gabata kenan. Wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf, salaf abin da ya gabata. To ashe dole sai mun bi tafarkin su sahabban da suke su ne salaf din, suka ɗauko asali daga ma'aza tushen ilimi shine wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin uwa musulmi, mu sani wannan abin da zai sada mu zuwa ga salaf din shine tsayuwa akan Alqur'ani, tsayuwa akan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya tabbata cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. In dai malamai sun tabbatar cewa hadisi ingantacce ne, malamai sun yi bincike sun tabbatar, to wannan dole mu aiki da shi. An fahimta ko? Da haka ka'ida shine Ubangiji madaukakin sarki yana zaɓa daga cikin bayinsa dan a hidimtawa addininsa. Kuma dama Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa in tatawallau, in kuka juya baya kuka ƙi wa addinin hidima, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. To wannan malam yana daga cikin waɗanda muke kyautata, to har ga Allah ina son malam tsakanina da Allah, saboda ban taɓa haɗuwa da shi ba, amma wannan shine haɗuwata da shi ta farko. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sada fuskokinmu gabaki ɗaya aljanna, ya haɗa mu da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Kuma malam Anas shine sila. Allah ya sa mu dace. Dan haka a ka'ida nake gaya mana, abu na biyu da zan faɗa bayan wancan abin yana da alaƙa da magana ta ta farko. Abu na biyu shine lalle mu riƙe Alƙur'ani. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani shine zai samu riba, wanda ya sakaci da Alƙur'ani zai zama cikin halaka. Alƙur'ani da sunna, Alƙur'ani da sunna shine tafarki na magabata, ba san zuciya ba. Kada mu yi guluwi, mu wuce gona da iri, kamar yadda malam na tsinki daga cikin maganganunsa na saurara, domin Allah ya mana ishara da kada mu kasance daga cikin Yahudawa, kada mu kasance daga cikin ainihin wato Kirista, domin Allah ya ce ya ahlul kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa alhaq. Ya ku ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, kada ku wuce gona da iri a cikin addinin ku. Wasu malaman suka ce ahlul kitabi a nan ana nufin Kirista kadai banda Yahudawa, domin bayani siyaqul kalam shine zai tantance maka. Domin da aka ce innamal masihu Isa ibn Maryam, sai aka ce rasul, ana magana akan Kirista kenan. Domin yawanci lafazin alkitab yakan zo a cikin Alkur'ani da ma'anoni da dama a cikin Alkur'ani, kamar lafazin alkitab yana zuwa da ma'anar ainihin wato lauhil mahfuz. Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa mana ainihin wato wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Lafazin kitabin mubin a nan malaman tafsiri suka ce shine lauhil mahfuz. Sannan ma'ana lafazin alkitab yana zuwa da ma'anar attaura, littafin Annabi Musa alayhi salam.
Dan sanarwa ne ya kure. Da Allah ko da suka yi fakin a kan hanya, da Allah daidai wajen ƙofa na can, da Allah je su ɗauke, sun tare mutane. Kun san hanya ta kowa da kowa na da yancin ya wuce, ya kamata mu tare ma wani hanya ba, in muka yaka mun shiga haƙƙinsa. Da Allah wanda ya san yaji abin hansa, da Allah je ya daga dan gyara fakin din. Assalamu alaikum.
Lafazin alkitab yakan zo da ma'anar at-taura, littafin Annabi Musa alaihi salam. Ubangiji madaukakin sarki cewa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitabi litahsibuhu, aw ta qira'a litahsabuhu min alkitab wa ma huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Lafazin alkitab a nan malaman tafsiri suka ce ana nufin at-taura, littafin Annabi Musa alaihi salam. Sannan lafazin alkitab yana zuwa da ma'anar al-injil, littafin Annabi Isa alaihi salam. Allah ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Da haka lafazin alkitab, ahlul kitabi a nan ana nufin Kirista. Sannan lafazin alkitab yana zuwa da ma'anar sako dan takaitacce wanda zaka rubuta wa mutum a takarda ka aika masa, nan ma an kira shi da alkitab. Annabi Suleiman alayhi salam da ya aika da alhudhud ya bashi sakonsa, aka aikawa da wannan mai mulkin, da ta buɗe sai ta ce inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Lafazin alkitab a nan ba littafi ake nufi ba, risala, dan sako. Sannan lafazin alkitab yana zuwa da ma'anar ainihin wato alqur'ani, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. Sannan lafazin alkitab yana zuwa ainihin wato hujja, fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqina, ku zo da hujja ku inda gaske kuke. Ranar kiyama za a ga yawa mujrimai kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, yu'raful mujrimuna bisimahum bisimehum. Da haka a nan idan muka fahimta, idan kana shiga gonar alqur'ani, gona ta alqur'ani, shine zaka zama wayayye. Wanda baya shiga gonar alqur'ani da sunna to zai zama dan ƙauye. Domin malamai suka ce man tamassaka bis sunnati qawiyat hujjatuhu, duk wanda ya riko da sunna hujjarsa za ta yi ƙarfi, a rasa yadda za a yi da shi, sai yan dabaru, kuma a ƙarshe sai a ce ai kon ko mai qala Allah qala Rasulullah, a rasa yadda za a yi da kai. To amma idan ka tsaya ka kula rayuwar mu magabata waɗanda suka yi sun gabace mu, rayuwarsu in muka kwaikwayi rayuwarsu to mu ma rayuwar mu za ta yi kyau irin tasu. Domin bi diddiha ta tamayyaz al-ashiya. Idan muka tsaya muka lura, malam ya tsaya tukur, ba ji ba gani, ma'ana ba dare ba. Abin da yasa nace ba ji ba gani shine ba ji na in ana faɗan mummunan magana a kansa ba zai saurara ba, domin yayin da ya saurara to zai shagaltu kuma daga abin da ya tsaya manufarsa. Shine ma'anar ba ji din. Ba gani, eh ban gani ba, ko da an ce an gani din ni ban gani ba, saboda ga abin da yake a gabana shi na gani. Ma'ana shine isar da sako na Allah, isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya sa rayuwarsa albarka. Yayin uwa musulmi, lallai ba karamar riba muke da ita ba ainihin wato a idan muka tsaya akan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sun ainihin wato abin da kai yake na daga magabata, fahimtar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin mu ba mu isa mu san abin da manzon Allah yake nufi ba sai in mun ji abin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbai, su kuma suka gaya mana. Domin waɗanda suke inkari wa sahabbai ga wasu abubuwa da suke yi, sawa'un daga cikin waɗanda suke da'awar su ahlus sunna ne ko suke da'awar cewa suna tare da musulunci, to a ka'ida shine abin da suke yi ba daidai ba ne, addinin musuluncin ta wajen su ya zo, ta wajen su ya zo, dole mu girmama su. Yayin wa musulmi, kada in tsawaita da yawa, abin da zan takaita a kansa shine abubuwa ne guda uku. Abu na farko, mu ji tsoron Allah, mu kyautata niyya yayin da za mu yi duk abin da za mu yi dan Allah za mu yi shi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad. Duk abin da za a faɗa akan mu, in dai dan Allah kake yi, zai tabbata dan Allah kake yi. Domin ma kana lillahi baqa, duk abin da aka yi shi dan Allah shine zai tabbata. Abin da za mu buga misali akan sa, Imam Malik sanda aka haɗa Muwaɗɗa aka jefa a ruwa, ya ce Allah in na yi dan kai ne ya Allah na sa a ruwa, sai Allah ya karɓa, kuma gashi ya yaɗu ana karantawa. Ga mahaifiyar Annabi Musa aka ce ta jefa shi cikin kogi, an san abin da aka jefa cikin kogi, amma me, amma ya tafi kenan har abada. To amma da Allah madaukakin sarki shi yake jibintar lamarin, ya kuma ga abin da kuma sai ya zartar da abin da ya ga dama akai. Sannan ya wa musulmi, abu na uku ko na biyu kai, mu kyautata mu'amalan mu tsakanin mu da ƴan uwanmu, domin yanzu mu'amala ta yi karanci. Mu ji tsoron Allah, domin addinin nan da muke gani a mu'amala ce a cikinsa. Domin wani baya shiga addini wanda ba musulmi ba sai ta hanyar mu'amala. Idan ya ga kyakkyawan mu'amala kadai ta ishe shi shiga cikin addinin musulunci. To ka zama kenan jakada nagari ga addinin musulunci. Ka ba da image mai kyau, sako mai kyau akan ainihin wato abin da ya shafi musulunci, kyakkyawan sako, motsinka da duk wani abu da zaka yi nuna ma'ana aqida ta addinin musulunci. Allah ya sa mu dace. Sannan abu na uku, mu ga tabbas mun kyautata wa iyayenmu da malamanmu waɗanda suka dage ba dare ba rana don su sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya bani lada ko ya ba mu lada baki ɗaya. Abinda na faɗa kuma kuskure, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Za mu kirawo Malam Muhammad Murtada Anna'isi, wanda ya firgita ɗan gaba gadi ya ce to Malam Muhammad Murtada, bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. To sanan mututa. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. To kuna zungure ta ne. To insha Allah. To na'am. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana wato halartar wannan gari mai tarin albarka na garin Bauchi. Kusan zan ce wato fitan zuwa na farko kenan. Saboda tafiya da can garin yana kusa. So alhamdulillah, cikin kaddarawa Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mun iso lafiya, alhamdulillah ala kulli hal. Wato tun lokacin da na zamanto muka kulla wannan tafiyar domin zuwa wannan gari mai albarka, babu abin da yake cikin raina illa in zo in ga malam. Wato alhamdulillah, sarahatan a shekarun baya can da ɗan aka da ɗan yawa zan ce ko da ɗan kaɗan, kusan bana kan wani tafarki na sunna. Can ina can waɗansu ɓangarori ina al'amura na. Wallahi lokacin da na fara fahimta hasken sunna, daga cikin abin da ya taimake ni wato akwai wa'azin malam, akwai tafsir na suratul Ahzab, bana mantawa. Na kunna ina cikin kama rediyo ina bibiyar tashoshi, sai na kama tafsirin malam lokacin yana tafsirin suratul Ahzab. Wato lokacin da nake sauraron wannan karatun ya buɗe mu wata sabuwar duniya ta tunani, nazariya wata tunani. Gaskiya wannan alkhairin bana taɓa manta da shi a rayuwata. Dan tun daga lokacin da dinga tambayar waye wannan malamin da naji, ni da na riƙe sunan, na ga takarda na samu na rubuta sunan dan kada na manta sunan malamin. Fashe gari zo dinga bibiyar abokanai na cewa aka na ji wani abu, na ji wani malami da ban taɓa jin sa ba. Wa ala ayyata hal na dinga ƙoƙarin in samu kasassunan malam. To sa tun daga lokacin na riƙe sunan malam, na san malam. Wallahi tun da ake ta wannan zamu zo Bauchi nake ta shauƙin da zo mu haɗu da malam. So alhamdulillah, kuma a bisa ita wannan gabar, wato duk lokacin da wato na ga dattijan malamai wa irin su malam, wato ina jin wani nauyi a raina na cewa wato Allah ta'ala ya masa albarka, wato yawa mutum albarka, ya ba shi tsawon rai da kuma ai a cikin wani shekarun kuma da aka yi wa addini hidima. To wannan babbar baiwa ce da babu baiwa da Allah ta'ala zai wa ɗan adam sama da wannan. Lokacin da na ga wani babban malami da ya ƙara rayuwa cikin alkhairi, to ina ganin sa da wata girma ta girma na musamman, wanda bisa ga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cewa hadisi wanda ke mashhur cewa al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Da daman su annabawa ba su bar kuɗi ba ko dukiya, sun gada da ilimi ne. Wa man akhadha bihi akhadha bi hadhin wafir, duk wanda ya riƙe wannan ilimin to ya samu babban rabo, Allah ta'ala ya azurta shi da babban rabo. So in ka duba wayannan wato wayannan ƙananan ƙwarin da ake magana a kansu, wanda suke badda'ar da malamai irin su malam, suke faɗan maganganu wanda suke cewa babu hankali a ciki, babu ɗalibta ta ilimi ko ƙanshinta ma babu. Manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa malamai su ne magadan annabawa. Wannan hadisin za mu fahimci matsayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibawa malamai na addini, cewa babu wata kujera ta mukami da ta kai kujerar malami. Yadda a yi alakanta wannan kujerar mai da kujerar annabta, cewa su ne mamayan wannan kujerar. To wata kujera ce da za ka ƙoƙarin saboda ka ɗaga ta sai ka kushe wannan kujerar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ga baki ɗaya fahimtar wannan mazhabin ba akan fahimtar salaf yake ba kwata-kwata, kwata-kwata ba ƙanshin wannan alaƙa. In ba haka ba, Magana ake akan kujera ta annabta, waye gaji wannan kujerar? Ba kujera ta gwamna kaza ba ko ta shugaban ƙasa kaza ba, wannan kujerar ake ba. Magana ake ta kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye masa arziki da baiwa wannan kujerar? Kuma sannan wai sai su zo suna kushe kujerar annabta, kuma suna yaban waccan kujerar ta duniya da sunan cewa wai bin mazhabin salaf ne, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Alhalin kujerar annabi din ko kana nema mata jafa'i, kana rusa ta. Cewa sai wa'insu wanda suke ba su da alaka da tsari na addini, su ma din suna girma waccan kujerar. Ka zo kafin mai kora shafawa. Su kan suna girma malamai, ɗan siyasa suna girma malamai, wato da yawa daga cikinsu muna kyauta musu alkhairi, amma me suna jin malamai gaba suke da su. Amma dan me ka zaka fi mai kora shafawa, waye ake ka kuma da sunan addini? Izamanto cewa malamai ka zage su, masu kujera ta mulki kuma ka yabe su. Lallai wannan akwai alamar akwai wani abu da kake shanshana, akwai ɗan sadaka da kake so su baka ko? In ba haka ba, ai addini ba abun wasa bane. Addini ba abun wasa, addini yana da alfarma. Daga cikin alfarmarsa dole ka sa alfarman malintaka. Daman babu wani ɗan adam da aka same shi cewa ma'asu illa Rasulullah, manzon Allah sallam shi kadai wanda yake shine wanda yake wanda baya laifi. Amma i zamanto cewa kuskuren malamai shine abun yayatawa, kusakuran shugaba kuma haramun ne a faɗa. Shi malami ba shugaba bane shi ma? Yau to tsakanin da Allah zan tafi tsakanin malami da shugaba, waye ma shugaba wanda ke janu? Malami. To kenan min babu aula cewa ka kiyaye alfarman malami kafin ka kiyaye alfarman shugaba. Ba ana kushe shugabanci bane, a'a, wane wata kujera ce tafi? In kana magana cewa masu faɗan kusakuran shugabanni na mulki khawarij ne, ai kai ne ainihin khawarij, kai ne ainihin khawarij. Domin duk tarihin firak da aka yi su a musulunci, waɗanda suka wato suka yi zamiya, za ka ga me sun fara daga zagin malamai. In ka ɗauko khawarij, da mai suka shahara? Zagin malamai daga sun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To warai kuwa, wanda muka gansu ba mazhabin su mai zagin malamai. Hai haka na ƴan ƙadariya su ma zagin malamai suke, irin su Abdullahi bin Mas'ud su ne musu wato izgili da fiqhun da suke fitarwa da kuma istinbatat da Sayyidina Umar, su ne musu izgili cewa in kanu rijalan fa nahnu rijal, in sahabbai mazaje ne mu ma mazaje ne, za mu buga da su. Haka wannan ƙadariya suke faɗa, irin su da Mu'tazila da irin su hashiya, rigima suke da malaman al'umma. Da haka wannan mazhabi ba mazhabi bane na salaf, bai da alaka da mazhabin magabata na ƙwarai kwata kwata. Kawai wata fahimta ce, gurguwar fahimta da ba inda za ta kai mutum. Duba da tafiyar lokaci da kuma yan uwa ana tare da gajiya, za mu takaita a nan zuwa gobe insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Malam, ina neman izini dan yi taliku talik, tazibu tazib kenan. An yadda mu kafin na gaba, an yadda mu. Ina son dan yi taliki akan maganar dan uwa ya faɗa, wadda tana da muhimmanci ƙwarai, wadda kuma kun san tawagan tafiyan su suke ɗin nan shine warware waɗansu shubuhat waɗanda waɗannan matasa na salafiya na ƙarya suke yi, wadda kuma aikin sunan mai muhimmanci ne. Idan muka lura da tarihin abin da ya faru a nan ƙasan, ganinmu da jinmu, in kuka duba matsalan Boko Haram lokacin da ta taso, ta fara tasowa, da an samu irinsu suna bi gari-gari suna warware su, to da ba a samu matsalar da aka samu ba. Ko ba ku gane ba ne? To ina jin wani shine yasa ya koya mana darasi da mu da su yanzu. Duk wanda ya taso da sunan malanta ya zo zai bata wannan addini, to dole a riƙa warware waɗannan abubuwan da yake faɗa wanda ba na addini ba. Saboda haka yanzu waɗannan ɗin da suka taso, waɗannan matasa yan salafiya na ƙarya, in aka bar su, to sharrin da shuka a ƙasar nan wallahi sai ya fi na Boko Haram. Kun gane ko ba ku gane ba ne? A maganar da malam ya faɗa, ya ce suna sukan kujera ta manzon Allah, amma kuma suna yabon kujera ta mulki ta siyasa. To ina son dan baku tarihin yadda wani abu ya dan faru a gurguje saboda ƙarancin lokaci. Da farko, kafin nan tukunna, Waɗannan mata suke dangana kansu shine Sheikh Rabi Al-Madkhali, wanda yana nan da ransa, in dai ba yau ne yana nan. To alhamdulillah ne na yi karatu a gabansa, na je har gidansa lokacin da muke jami'ar Islamiyya ta Madina. Wannan malami yana da alherai da yawa, kuma a wajen aƙida, masha Allah, lahu aqidatun rasikha wa aqidatun mustaqima la ba'sa bihi. Kuma a wajen fannin hadisi, alhamdulillah, yana da ilimin hadisi. Amma kamar yadda malam ya faɗa, ba wani ma'asumi sai manzon Allah. Al-ismatu lirrasul. Kowane malam ya karanta, kullu ibn adam khata wa khairul khata'in tawwab. Dukan masu kuskure ne, ba da baya kuskure. Sheikh Rabi kuskuren da ya samu shine rashin muwazana da malam ya faɗa. Ni lokacin da na je majalisinsa, wasu abinan zumala na musu suka kai mu, su 'yan Madina ne, 'yan gwan suka kai mu saurari karanta. To lokacin da muka je karatu, sai a ɗauki shaksiya guda, ita ce ranar da a yi darasi a kanta, ita ce za a yi muhadara a kanta, ita ce za a yi komi a kan ɗaya ɗin nan. Kuma abin da ake faɗa shine menene? Kurakuransa. Idan aka faɗi kurakuran, sai a yi tajirihinsa. Maimakon da an yi muwazana shine in dai mutum guda ne za a ba da tarihinsa, to ya kamata aka faɗi zallat nasa, a faɗi kuma menene inda ya dace, muwafaƙat nasa. To ba a haka. To sai zanto ɗaliban kawai sai suka fito da kurakuran malamai, amma alheransu sai suka makance a kansu. Wallahi wannan yana cin Allah shine shaida, ran tashin kiyama rasa Allah dai mun hisabi a cin dalilin da yasa na daina zuwa majalisinsa. Kamar da malam ya faɗa, babi na muwazana, wasu sun yi sakaci, wasu sun wuce iyaka, wasu tsaka-tsaki. Kamar ɗan bidi'a wanda yake ya kawo ta bidi'a ta laifi ƙarara, baka zuwa inda ka yi masa inkari ka faɗi alherinsa. A'a, kai tsaye zaka je zuwa ga menene? Zuwa ga kuskurensa. Don lokacin ka faɗi alherinsa zai goge wa mutane ganin wannan kuskuren nasa. Amma ka zo faɗan tarihin mutum a kansa, shaksiya guda ka ɗauka, to akwai bukatan ka kawo alheransa, ai ka kawo sharurrukansa ko kurakuransa, ka kawo alherinsa. To waɗansu 'yan sakaci su ba sa ganin ma bai kamata ma a yi magana kan muwazana ba kwata-kwata, kawai kowa da kowa kawai shikenan a kife kawai, 'yan ta kife kenan. An gane wannan? So gaskiyar magana, wasu abubuwan kuma da suke haɗa wa Sheikh Rabi, wala ya baranta zuwa gare su waɗannan 'yan wuce gona da iri ɗin 'yan salafiyan ƙarya. Wasu abubuwan da suke faɗa game da shi, wallahi ba haka bane in ka saurare shi ƙwarai da gaske. Wasu abubuwa kam kamar yadda na faɗa, a sa mutum a yi darasi a kansa ba tare da an kawo alherinsa ba, to wannan kuskure ne gaskiyar magana. Abu na biyu shine abin da ya shafi maganar shugabanni da malamin magana cewa ba a taɓa su suna kira cewa kar a taɓa shugabanni, a taɓa malamai. Wannan ya faru ne lokacin yaƙin Gulf. Ina jin ba kowa yake da wannan tarihi ɗin ba. Lokacin da Amerika da 'yan kanzagin ta'ala nata suka zo suka kawo Saddam hari, to malaman Saudiya sun kasu kashi biyu, tsakanin waɗanda mu'ayyidun da kuma menene mu'anidun, da wanda suke ba su yarda da abun ba, suke tawaye ma abun, da wanda kuma suke neme ne goyon baya. Sai zanto kan malamai ya kasu kashi biyu. Waɗansu suna cewa ya halatta a nemi musa'ada da mu'awana da wanda ba musulmi ba, wasu suka ce a bai halatta ba, in za a nemi taimako a nemi taimakon musulmi. Da haka kenan a ganin wanda suke ganin ya halatta a nemi taimako wanda ba musulmi ba, suna ganin zuwan Amerika da 'yan ganzaginta daidai ne suka yi don a kare masarauta ta Saudiya daga ana ganin Saddam tunda ya mamaye Kuwait zai iya zuwa mamaye menene kujerar mulki ta Saudi Arabia. To waɗansu suka ce a nemi taimako da waɗanda ba musulmi ba ya halatta, suka ce bai halatta ba. Wannan ne ya raba kan malaman Saudiya a wannan lokacin. To bayan kansu ya rabu, to sai zanto akwai malaman da suna iya fitowa fili su faɗa, waɗansu kuma ba sa iya fitowa fili su faɗa. To waɗanda suke fitowa fili nan su faɗa, sai zanto kamar suna inkari ne ma shugabanni. Sai suka dinga waɗance wanda ba su yarda da wannan ba, sai suka dinga nemo hadisan da manzon Allah ya hana a yi nasiha wa shugaba a fili ko a yi masa inkari a fili.
Suka manta da hadisan da kuma suke nuna cewa za a yi shugaba inkari alanan jaharan idan saduwa da shi a ɓoye ya gagara, za a iya masa haka. Sai suka mance da waɗannan hadisai. Sai zanto waɗannan, sai zanto kamar waɗansu malamai ne waɗanda kamar kwangilansu aka ɗauka, sai suka dinga suna cewa inkari ma shugaba haramun ne, ko me ko da a fili yayi ba hali kai masa inkari a fili, sai dai ka je ka same shi, in kuma baka da damar same shi dai ka ja baki kai shiru. Sai aka mai da addinin musulunci kamar babu adalci, sai zanto kawai inkari da wa'azi ya tsaya ne ga ayyuhan nasu, ga talakawa, amma shugabannin su su abin da suka ga dama, ba ce musu kansu, kuma sun ja ƙofar sun rufe, baka da daman ka gansu. Kaga to ya dame da hadisin Abu Sa'id al-Khudri ko dai inkari ma wane ne? Ma Marwan a filin Idi, kowa yana gani. To suka mace da irin wannan hadisai. Kuma yana da cikin manhaji na yan bid'a shine a ɗauki waɗansu hadisai a bar wasu hadisai, maimakon a jama'a su a yi aiki da su a lokaci guda. To su ba su haka. To waɗannan malaman da suka ce ba a inkari wa shugabanni a fili, suka tsaya a wannan ɓangaren, su ne suka karantar da waɗannan irin yaran da suka zo yanzu, hatta 'yan siyasanmu da waɗanda an gina demokuraɗiyya ne akan cewa kana da daman ka yi magana a yadda ake mulkin ka, ya maka daidai ko bai maka daidai ba. To irin wani rashin adalci sai suka cire malamai, suka haramta wa malamai. Su malamai ba su da wannan yancin da ku kuke da su yanzu. Kaga a demokuraɗanciyance a ginshikinta, a sashinta da ya kafa ta, shine ka fito, akwai freedom of expression, ka fito ka faɗi albarkacin bakin ka, mulkin da ake maka yayi daidai ko bai daidai ba. To sai waɗannan 'yan salafiyan ƙaryan sai suka bema 'yan ƙasa duka wannan 'yancin da demokuraɗiyyar ta ba su, amma su malamai sun haramta musu. Ko ba ku gane ba ne? Kaga rashin adalcin da suka yi kenan. Sai yasa yanzu a duk abin da wani ɗan siyasa ya yi na ba daidai ba a wurinsu haramun ne ka yi magana a kai. Kai, akwai wani malamin da ya taɓa fitowa ya ce in ka ga shugaba ko yana yin luwaɗi a TV haramun ne ka yi magana a kai. Ko a TV kowa ya gana, to haramun ne, ka saba, sai dai ka ja baki ka yi shiru ka rufe idanunka. To kaga idan irin wannan da'awa ta yaɗu, ai kaga an buɗe wata babban wagegen ɓarnar da ba mu san lokaci ba sai yadda za ta ƙare ko za ta tosu ba. So gaskiya fitowar su malam, ai kun san sun zo nan Bauchi State, su waɗannan masu salafiyan ƙarni sun yi kwanaki a nan Soro, sun kawo irin wannan shubuhat ɗinsu, suka jarraha malamai, suka tafi abunsu. To malam suna bin su baya ne, dattin da suka saka su share. Don haka ba su in ba share ba, to kun san matsalan mutanenmu yadda suke, rashin ilimi, rashin fahimta, kowane guguwa ta taso sai ta tafi da su. Ko kun sani a nan majalisinmu 'yan boko guguwar da ta taso nawa ta ɗiba a nan? Ba adadi. Malam ta kai maka ga sahun gaban nan, kusan waɗannan yaran yau inda da an nuno maka bidiyo na shekara 25 da ya wuce, duk yawanci 'yan Boko Haram su suke gaban nan. Za a iya nuna maka cewa wane ne wannan yanzu an kashe shi, wane wancan an kashe shi, wancan wancan an kashe shi a cikin Boko Haram. Da farko da suka fara zagin mu suka fara yi, kamar yadda malam ya gabata, da zagin mu suka fara. Yawwa, kamar yadda Ali bin Abi Talib idan yana huɗuba kawai suke cewa menene? La hukuma illa, yawwa, la hukuma illa menene? Illa lillah. Har Ali bin Abi Talib yana cewa, yana mai musu raddi, kalimatu haqqin yuradu biha al-batil. To haka suka fara mana nan. In ina karantarwa nan suna bayyana cewa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, dan demokradiyya ne. Haka suka fara. To ƙarshe wannan guguwan da ta zo ta ɗebe mana su, wallahi yawancin su duk an kashe su, yawancin su duka. Ya kamata ku kalli wannan bidiyo na shekaru ma ku gan su a nan, duk an kashe su. To abin da suka fara da zagin malamai. Da sauƙi ai sun sani a nan sai da na shekara 2 kullum magana nake akan waɗannan matasa na Boko Haram. Har lokacin waɗansu ɗalibai na haushi na suke ji, malam baka da magana ko ɗaya sai kan Boko Haram. Na ce a ni ina jin tsoro na ko wani ƙoban nan suka buɗe ba da ruhu ba. Kaga ƙoban suka buɗe mana ita yanzu.
To wannan shine. To haka nan gaggawan da kuka yi kuka taso yanzu akan waɗannan 'yan salafiyan ƙarya da suke jarha malamai, suke badda'antar da su, suke fasakantar da su, wallahi wannan babban aiki ne, ku ci gaba da yi. Allah kuma ya taimake ku. Allah ya taimake ku, ya taimake mu gabaki ɗaya. Malam, Allah saka da alheri, Allah ya biya. Yawwa, Allah ya biya. Ina wa mai taliki kuma na gaba? Sai gobe. A bari dan ce wani dan ce dai mana, ai ga mutane sun taru, su ku ake ta jira. A zo dai ka dan ce wani abu dai. Yawwa, mutane suna da ishirwan karantarwa yanzu kamar yadda kuka sani. Na'am, saboda barna ta yi yawa. Bismillah.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, musamman su malam bisa jajircewa da suke wajen karantarwa babu dare babu rana. Allah ya ƙara musu taufiki, Allah ya sa mu dace da su baki ɗaya. Hakika ɗan uwa Malam Anas mun zo a makare, amma muna ciki muna alwala, mun ɗan jiyo sautinsa da maganganu da ya faɗa, kuma haka za na hasibuhu, dama haka muke tsammanin sa zai fito da abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Ya ƴan uwa masu albarka, lalle irin waɗannan lakcoci da ake gabatarwa abubuwa ne da ake da ƙishirwarsu. Kamar yadda Sheikh Al-Misri ya faɗa, wajibi ne mu riko da tafarkin magabata na ƙwarai, mu fahimci Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa matafiya ta magabata na ƙwarai. Su waɗannan 'yan zafin kan matsalar da suka samu shine za su iya ɗauko aya ko su ɗauko hadisi, amma sai su fahimce ta amma tafiyarsu ta salafiyar zamani, wadda malam yake mata take da salafiyar ƙarya, kuma ta cancanci sunan nata. Salafiya ce ta ƙarya, babu ƙanshin gaskiya a cikinta. Salafiya ce da ta saba wa dukkanin wani nau'i na ilimi, ta saba wa dukkanin wani ginshiki na adalci, babu abin da ke cikinta sai jahilci, sai zalunci. Wannan su ne turakun abin da suke tafiya da wannan tafiyar, suka riƙe wannan tafiyar me jahilci da kuma zalunci. Malam ya yi magana akan abin da ya shafi manhajin magabata wajen mu'amalantar kuskuren malamai. Inda gaskiya suke so, inda gaske ne kalmar salaf ɗin da gaske suka riƙe ta, kuma sun yadda za su bi tafarkin su, to sai su je su duba, sai su yi al-istiqra was sabr, su duba nusus na manya-manyan malamai magabata, su ga yaya suka mu'amalanci irin kuskure na malam wane da malam wane da malam wane, to su ma sai su zo su ɗabbaka shi a malaman zamanin su. Kamar yadda ita wannan tafiya, kamar yadda malam ya bayani, asali an same ta a ƙasar Saudiya, a Madina, lokacin da aka samu Gulf War 1991 1992, lokacin abin ya faru, lokacin da Iraki ta mamaye Kuwait, aka samu dai wannan matsaloli, malam yayi bayani. To lokacin da malamai suka rabu biyu, waɗannan suka yi nan, aka samu irin su a Sheikh Muhammad Ali Aljami, Aman Aljami, irin su shi Sheikh Rabi' Al-Madkhali, irin su Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin, su Sheikh Bin Baz, Allah ya musu rahama, suka tafi akan cewa suna goyon bayan gwamnati abin da take gani na shigowar Amerika da sauran kafirai domin tallafawa ƙasar Kuwait kada ta afu'i ƙasar Kuwait kada wannan ta mamaye ta, Saddam ya mamaye ta, da kuma ƙoƙarin korar Saddam daga wannan mamayar, wannan yayi daidai. Aka samu irin su a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, irin su a Sheikh Safar Al-Hawali, irin su a Sheikh Salman Al-Auda, duk wayannan irin su Aid Al-Qarni suka tafi akan cewa su kuma ba sa ganin me, ba sa ganin halaccin wannan. Kaga wannan mas'ala ce fiqhiyya, kowa akwai yadda ya fahimci mas'alar, akwai kuma yadda ya dabbaka usul na shari'a akan ta. To kaga wannan khilaf ne aka samu. To sai a tsaya kuma sai abu dawabit na idan an samu khilaf, yaya malamai suke mu'amalantar wannan. Ba a yi wannan ba, sai kasance an shigo da harkar zafin kai da ɗacin rai da kausasan maganganu, ana rubuta wasiƙu, ana rubuta rasa'il, ana zuwa da jaridu da gidajen rediyo da TV. Wannan yasa aka ɗaure malamai da dama akan wannan, a bisa wannan waƙi'a. To abin da nake so in kai gare shi shine, to haka aka samu tatawur, wannan manhajin yana tasowa yana tasowa, sai aka samu a Sheikh Rabi'ul Madkhali ya ƙarfafa wannan manhaji ta hanyar yin maqalat da rubuce-rubuce, babu wanda ya ƙarfafa tafiyar irinsa. Shi yasa ma ake musu laƙabi da madakhila, saboda yanda suke masa ta'assubanci. To me ya faru? Sheikh Rabi ya ɗabbaka wannan manhaji a malaman da suka saba da shi da kuma waɗanda suka ɗan biyo bayan su. To kai in ɗan Najeriya ne idan ka je ka Madina karatu, ko kai ɗan Sudan ne ka je ka Madina karatu, ko ɗan Ethiopia ne ka je ka Madina karatu, to abin da ake so ga usul ɗin nan.
Ka je ka shawo shi, zo ka ɗabbaƙa shi a malaman garinka. In ɗan Bauchi ne, ɗabbaƙa shi a malaman Bauchi, ko in ɗan Najeriya ne, ɗabbaƙa shi ga malaman Najeriya. To abin da nke so in kai gare shi, da in suna da adalci, da salafiyya suke so ta gaske, to sai su je su duba manhajin magabata salafus salih, yaya suka mu'amalanci kurakuran malamai. To mu ma sai mu ɗabbaƙa shi a malaman zamaninmu, a malaman lokacinmu. Alhafizu Zahabi, Allah ya masa rahama, a cikin littafin sa Siyaru Alamin Nubala, da yake tarjamar Abu Nasr Almarwazi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da ya rubuta littafi mai suna Kitabul Iman. To a ciki ya samu wasu zallat, yayi wasu irin me za a ce at-ta'rid, irin dai wani jirwaye da wasu maganganu wanda malaman aqida ba sa son su. Ƙarshe misali ya tafi akan cewa irin ana zancen lafzi bil Qur'ani makhluq, in zan ce alhamdulillahi rabbil alamin, to shi alqur'anin karan kansa mun san zancen Allah ne. Yasma'una kalam Allah, alqur'ani magana Allah ce, zancen Allah ne, amma lafazin da zan yi amfani da shi, shi wannan sautin kaga ai nawa ne, abin halitta ne. Yayi bayani yace kuma irin su la ilaha illallah su ma ababen halitta ne. To sai aka samu da yawa daga cikin malamai a Kufa da Basra sun badda'a shi, sun kaurace masa, an daina karanta littattafansa. Har Abu Abdullahi ibn Manda shi ma da ya zo a cikin littafinsa Kitabul Iman sai kawo wannan hadisa ya dan caccaki shi Abu Nasr al-Marwazi. To Imamu Zahabi mun san yadda yake da ta'aliqat masu kyau malam matuƙa. Sannan in kana neman ka ga insafi malam, ka je ka karanta littafin Siyar A'lam an-Nubala, zai kawo magana in yayi ta'aliki kuma zaka ga adalci a ciki.
Harkan dan Shi'a.
Harkan dan Shi'a, harkan dan bid'a. Eh, wannan kuma shine adalci mai ajje abu a mahallinsa. A ajiye abu a muhallinsa. In yana da ilimi zai faɗi iliminsa, amma zai iya cewa ya ɓata, ya halaka, kamar yadda ya zo tarjamar Ratinul Hindi, cewa ma adraka ma ratin. Ƙarshe yake cewa Allah ya la'anci zaka'i ba tare da imani ba, saboda shi Ratinul Hindi mutum ne mai zaki sosai, yana da ƙwaƙwalwa matuƙa, yana haddace abu nan da nan, amma kuma ya ɓata. Sai yake cewa Allah ya la'anci kaifin ƙwaƙwalwa da basira da zaka'i ba tare da imani ba, Allah kuma ya albarka ga daƙiƙanci da dolanci in yana tare da imani. To irin wannan yana cikin durar na ta'aliqatiz Zahabi. Da ya zo ya yi ta'aliki akan wannan, sai yake bayyana cewa to fa inda a ce dukkanin lokacin da wani malami cikin malamai na Allah ya kuskure, a kula muna bambancewa, in an ce malamai to ana taqyidi, wanda ya shahara da bid'a da kawo mutane barna da waye, wannan ihdarin sa za a yi direct. Amma malami wanda yake da hasanat, an san shi da hidima wajen taimakawa sunna da wannan, to in ya samu zalla, ya samu wani kuskure, to akwai yadda za a mu'amalanci kuskuren. Sai ke cewa ku duba Ibnu Nasr ɗin nan, ku duba abin da Ibnu Manda ya kawo, yace da a ce za mu mu'amalanci kuskuren dukkanin wani malami a haka, to da Ibnu Manda inda Ibnu Nasr ba su kubuta da gare mu ba. La salima ma'ana labnu Nasrin wala ibn Manda, haka ya faɗa, wala man huwa akbaru minhuma, yace kai wanda ya fi su ma da bai kubuta ba. To kaga wannan yana nuna mana yadda ya kamata a mu'amalanci kuskuren malamai. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin sa Miftahu Daris Sa'ada wa Manshurul Wilayati wal Irada, in saha a wani bugun da aka yi wa sunan littafin, yana kawo magana irin makamanciyar wannan. Yace idan mutum ya kai matuƙa a wajen ilimi, ya ba da gudunmawa wajen taimakon sunna da karantar da sunna da tafiya akan manhaji na sunna, to idan ya samu wani kuskure ko wata zalimiya, yace yu'fa anhu, yace wannan za a yi mar afuwa, za a yi mar rangwame, tare da cewa ba za a bi shi akan wannan kuskuren ba fa. Wai fa ba ana nufin a bi shi akan wannan zalla ba, a'a, za a yi bayanin cewa kuskure ne, matsala ne, kar ku bi shi, amma kuma ga dan uzurin da za a yi masa.
Ba za a kausasa masa ba.
Ba za a kausasa masa ba, ba za a kore shi daga sunna ba, a manta da alkhairinsa. Ina fata an fahimta. To Ibnul Qayyim sai ya ce wannan za a yi mar afuwa. A ciki sai ke yin wani ta'aliki mai matukar muhimmanci, ko wata ibara mai matukar muhimmanci, sai yake cewa wal ma'siyatu khabith ko khabithatun, yace kuna ganin ko kubuth, kamar yadda malam ya gyara, jazakallahu khairan. Sabo da kaucewa hanya da kaucewa tafarki, wannan abu ne wanda yake mummuna. Sai ke cewa amman alma'u idza balaga alqullataini la yahmil alkhabath. Yace to amma ku sani cewa fa idan ruwa ya kai wannan matakin, to baya ɗaukar wani mai datti. Sai yake nuna cewa akwai malaman da sun kai wani mataki wanda ba za ka zo ka jingina musu wani datti ba, ka kore su daga sunna, ka badda su, kai kaza kai kaza. Shi yasa Imamu Shatibi shi ma a cikin littafin sa, Abu Ishaq Shatibi Ibrahim ibn Musa, ɗaya daga cikin malamai na karni na shida, Allah ya masa rahama, a cikin littafin sa Al-Muwafaqat fi Usul Shari'a ya kulla babi mai matukar muhimmanci yadda zaka mu'amalanci mai kuskuren malamai.
Yadda zaka mu'amalanci zamiya da tuntuɓe na malamai. To akan wannan ya kamata mu tafi, akan wannan ya kamata mu ɗora. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya mana rahama ya gafarta mana. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara mana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alheri. Akwai daura da za su gabatar gobe insha Allah a makarantar mu nan na College of Education nan, daga ƙarfe 9 har zuwa yamma ƙarfe 5 ko 4 gwargwade da sauwaƙare. Kuma an ce kowa da registration ₦1,000 ne da ka zo da shi gobe da jibi duka, Asabar da Ladi. Kuma duk akwai lecture da muhadara ma da daddare wanda waɗannan bayan Allah da su gabatar. An gane wannan? Kamar yadda kuka zo cikin nutsuwa ko saurari waɗannan fawaid da irshadat, to muna son gobe ma ku dawo. Mu kan da shekara ana yi ma mu kan ba ma ƙoshi. An gane wannan? Yawwa, saboda hakan nan Allah ya saka musu da alheri, Allah ya haɗa fiskokin mu a gidan aljanna. Kurakuran da muka yi da mu da su duka ba mu gano ko ba ku gano ba dan ku tayar da mu, Allah ya gafarta mana. Allah ya saka da alheri. Da Allah in za a fita, a fita a hankali cikin nutsuwa. Kuma mun ji daɗi yadda ba mu ji ba ya sallar sha ba ko to za mu yi. Mun ji daɗi da ba mu ji bugawan wayan kowa ba. Kun san waya ta zama fitina. To alhamdulillah da duk aka kashe wayoyi za mu yi sallar isha. Kuma ɗaya ku kama ai ba ku sallar isha ba ko? To sai ɗaya daga cikin su ya mana sallah, sun da su suna kasaro ne ya mana sallah, mu mu bi shi, mu ya mu cika raka'an mu bibi ko? Yawwa, kowa kawai sai ya tsaya sahun da yake. Amma za mu fita da wannan tebur ɗin waje, in aka fita nan da mu yi sahu, a kira mana sallah.